Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. A'udhu bi kalimatillahi ta'ama min kulli shaytanin wa ama wa min kulli ainin lama. Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wa la fis samai wa huwa as-sami'ul alim. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Inna na'afu min rabbina yawman abusan kamtarira. Yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Fadamdama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Wa min sharri hasidin iza hasada. Wa min sharri hasidin iza hasada. Wa min sharri hasidin iza hasada. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Jama'a, kan na kawo da aka yi kokari. Jama'a, kan na kawo da aka yi kokari ka share mana wannan program. Allah muke roko ya saka maka da alheri. Wannan program da zai zo kamar videos da muka fito da shi, mun ga wani abu dai lalace a cikin Zango community, mu namu ne mu zo mu yi magana a cikin sanaki. In an doki maganar mu, alhamdulillah. In ba doki ba, almuhimmin dai mun faɗi, mun fita tsakanin mu da Allah. Kuma in ba doki maganan ka yau ba, mai yiwuwa gobe da doki maganan ka. Shi sa duk lokaci da ka kawo a magana she ba doki ba, to ba lokacin dokan shi kenan ba. To mun zo da waɗannan sisters da suka ce da su yi wani program daga kasan Ghana, wai ala ce mai Miss Muslima. To shi muka ga irin wannan abu ya taba faruwa kuma shi muka zo aka yi kuwa tun zamanin su Ustaz Ali, Allah ji kanshi, wannan abu aka lalata shi. To yanzu kuma ga wannan abu ya zo, dole muka fito da su Malama Mardiya, muka fito aka yi magana. To muna nan daga yau waɗannan organizers da suka yi wannan sisters mu, an kira ni daga Ghana, su ma sun kira. To kiran da suka yin, sun ce manufansu da mu muke duba daban ne a kasan Ghana, amma videos da muka fito da shi ya je fara ya bani yanzu abin da suka yi bidan su yin ya fara lalacewa. Shi muka ce ba mu muna lalata muku abu bane, abin da dai zo dai kawo karo da alkitabu wa sunna, to muna fama ne a taimaka a yi magana. To kabanin mu doko wannan sisters mu, wannan suna nan ba su duba wannan video su ba. To da kai ka share mini wannan video don saboda da mu doko su, su zo su yi magana. Shi yasa bari mu buga video nan kadan.
Bala'i da ya kai zamanin mun ga, zamanin da muke ga, wallahi jama'a, wannan zamanin ga da muke ga is a dangerous era. Ba na mace mai mutunci, ba na mace da ta san kiman kanta da za ta je ta yi wani abu wai ana ce Miss Muslima. Ni ba ban yance muku haramu ne, a domin ba ni ka haramtar da abu ba, amma abin da da yi wai Miss Muslima a kasan Ghana, to malamai ya kamata hakkin su ne su zo su yi magana. Ko da mutane sun ce da su yi wannan ne, kai ka fita bakinka gaban Allah ka yi magana. Ba dole ne ka doki magana nan gaba. Amma wannan abin da da yi Muslima ko menene daga kasan Ghana, ba yau ne aka soma shi ba. Jama'a, bari dai mu bar ku gan komai.
A Muslim lady, confident, bold, and
To jama'a, wannan video yana kan wannan page. Kai ma za ka iya ka je ka bani idonka ya baka ka gan abin da ya faru. Ita wannan sisters mu sun ce wai su ma suna da dalilansu da yasa suke da su yi wannan abu. To dalilan da suke gwada mini da su yi wannan abin nan, ni ba malami ba ne, sannan kuma ni ba limami ba ne na wani unguwa, ko kuwa ba ni ba dan ya mu ana su yin abin da za su yin ba. Mu ba mai mu ana su yi, mu ba mu iya mu ana su yi. Amma me da mu ya mu yi? Mu namu ne mu yi kashedi, mu ce ba mai kyau ba ne, ba addini ba ne. To amma tun da su suna da magana da suke kallo za su yi, da mu zo da su live su faɗi maganan da su yasa da su yi abin nan. Bayan sun yi magana, mun doko wasu malamanmu na sauraron mu, mun yi shawara da wasu malumma da su saurare su. In sun saurare su, ya dace abin da suke son su yin ya dace kan alkitabu wa sunna, to shi kenan babu damuwa. Amma ya saba da alkitabu wa sunna, to wannan wuri ya kamata mu janye. Domin hadisa nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce da ku zo kula bin bayan mutane taki bayan taki, har su zo su fara ramin damo, kuma ku zo ku fara ciki. Ni da kai da muke zamanin ga, we are not all perfect.
We have our own abin da muke yi da Allah bai so. Mu duka muna yin komi, kowa, no one is 100% perfect, no one. But wannan bai sa don ni ba perfect bane, kai ma ba perfect bane, ka gan abin da yake bidan ya ci maki tikas a cikin zango, she ka kama bakinka. Wannan ba yin wannan abu. Ya kamata ka yi magana ne. Akwai lokaci da za ka yi magana a ji, wani lokaci da ka doki hannunka ka tifde, wani lokaci ka ki abin ma cikin zuciyanka akan hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bisa jama'a, bari mu kira ita organizers, da mu kira su very quickly don mu iya mu yi wannan program very short, mu kawo mutane, kowa bude kunnen shi ku judge. Video da ni na fito yana kan wannan page, kowa ya duba. Malama Mardiya ta fito da video, kowa ya gani. Mutane sun yi comment. Based on the comment of the people, you can see kaman abin nan mu da muka zo muka yi wannan attacking, we are in the right direction, because mu mun base kan kishin zango, muka kuma base kan alkitabu wa sunna ne. Ka fahimta ko? Yasa kullum muna zuwa da irin wayannan maslaha na zuwa cikin zango. Jama'a, kan da ka awo ko kai na kika awo da ke kima ki share mana wannan program, don wannan video na ya je fara. To kan ne ya te fara nan, to dole ne mu bani wannan kuma kowa ji maganan da za ta faɗi. Mu doki maganan ta nan, mu auna da maganan su. In maganan su ya dace kan alkitabu wa sunna, malamai na nan da ku da kuke nan, wasu kuma ba malumma bane, amma masu hankali ne da kuke da ilimi da za ku auna ku gan abin nan daidai ne ko ba daidai ba. Ba mu kullum ne ba mu zo mu ce da abu haram gaba da ni ban yin faɗi until Allah da Annabi sun haramtar da abin. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya, ya kike? Kila lafiya?
Alhamdulillah.
Yankuri, wa nake magana da ma, ya sunanki?
To, salamu alaikum jama'a dukan da suke jin Peace Dawah wanga lokaci. Sunana Hawawu Khalid.
Hawawu Khalid.
Ni ne shugaban, na'am.
To.
Ni ne shugaban initiative da muka kawo ake kiransa Miss Muslima Ghana.
Okay, good. To yanzu menene ya bani? How long this is it? This is the first time da za ku yi wannan daga Ghana ko?
Na'am, na'am.
Okay. How long ya take ku kuka zama na kuna wangan ga plan har yau ya kai karshen da abin da za ku yi ga?
To, na gode da wanga tambaya. To, lokacin dai da muka fara, mun start preparation towards this initiative wurin last year, December. In last year,
Last year, December. So December, December, January, February, March, April, May, June, July.
na'am. March, April, May, June. Na'am.
So that means 7 months kuke ta preparation shi.
Na'am.
Okay.
Ya fi 7 months ma, amma da muka fara actual real preparation nan wurin 7 months ke ga.
Okay. To wurin 7 months ke, that means kun spend a lot of money on this abin da za ku yi ga.
Na'am, a lot of, ba kudi kawai ba. Mun spend lot of time doing enquiries and putting a lot of, muna ajiye kayan ayyuka da yawa da za mu put in place saboda mu kawo ma zongo a perfect thing that we wouldn't get so many people talking bad about it now.
Okay. Beside that, wani malumma ne kuka zama na ku da su? Malumma, kun samu kuka doki abin, domin malamai suka ce manzon Allah ya ce duk lokaci da za ka yi abu, ya kamata ka san hukunce-hukuncen addini akan wannan abin. Shin before ku yi wanga abu dukan nan, kun yi shawara da malamai ko wani sarakai ko wani manya daga cikin zango, kuka je kuka ajiye abin nan gabansu, ga abin da muke son mu yi? Kun yi wannan tukunnan ko dai a'a?
To, wannan dai, I mean, furucin da muka yi kuma kenan. Amma akwai one or two ustazins da muka gani, muka kawo musu, muka explain musu initiative ga da damu yi. She magana da suka gaya mu, in dai yana muka bayyana da abin, yana muka explain musu da abin, in dai aka nan nawa da mu yi shi, to suna feel abin da zai kawo good reputation to Islam ne.
Wani ustaz kenan kiya ki gwada mana sunansu saboda mutane ke saurara duniya?
Ko dai kina kallo bai need ki gwada sunan su.
Ah, yeah, wannan dai,
wannan kin hold. Okay, no problem. You can hold it. Okay. So that means kun seek knowledge about Islam before kuka fara preparation ku.
Na'am, we asked about not just one, not just two. We asked about four to five. We had at least one malam who was that, you know, the Islam actually ya ce kaman mace dai saya public nan is, yes, but then the four of them were like, if only this is the initiative we want to bring, and then looking at the reason da muke so mu yi program nan da what we want to achieve nan, he think is something very good that the Zongo community yake need yanzu haka da mu jawo hankulan matan da suke son su te outside the deen da su kaya kayan.
Shin waɗannan malamai kun bincika kun ga waɗannan malumman nan malumman fiki'i ne ko malumman hadisi ko malumman fatawa ne, ko dai ba ku san wannan ba?
Oh, na san wasu dai, wasu da muka tambaye suna da suna. Sunan dai ne ban so.
Eh, kake buga to ba da.
Amma da wasu da muka tambaya suna da suna, wasu kuma mun san kamar maluma ne da suke zuwa su yi wa'azi kan radio, kan television, ana jin su da kaya kaya. Ba wannan kawai ma muka confronting su da su ba, don mun ka ababai da yawa da muke so mu yi, yasa ba na Miss Muslima nan kawai muka confront su da su ba, mun kara wani kayan rest nan, kamar conference da muke so mu hold ma matan zangon na da kaya da yawa da yawa.
Okay, yanzu, okay, mun kai ta wurin nan, mun kai ta wurin. Yanzu nan, wani abu ne kin gan ko mai da ka yi duniya, ya kamata kana da aim, kana da goal, kana da aim, abu uku ne: kana da goal, kana da aim, kana da goal, and then the vision. These three na, shin wani abu ne aim ku da goal and vision ku towards abin da kuke son ku yin ga?
Na'am. To wai vision ne na so in doki wanga vision nan, don vision nan shi ke embodying sauran aim da mission da komi da komi nan. Yasa mu vision mu da Miss Muslima Ghana ne to preach out to matan mu, zangonai mu, modesty and then the essence of the hijab, which we normally see it as the big dressing for Muslim women. And then when we say hijab, mun san kamar hijab dressing code ne da ke rufe jikin mata. That means from your head to toe, leaving some part of your body, including idonka da hannayenka da wasu parts, kafafuwa. So it's just a platform we want to project a positive image for Islam. Let people understand what Islam is and what the woman, the value of a woman in Islam and her way of costume. Let people understand that riguna hijab da muke sa wannan tradition ne, costume ne, ba wani abin da ke restricting mu. Su san abin da reason yasa da muke hijab, sai su accept, su embrace hijab nan. That is our sole vision. And then preaching, give a positive reflection of the Muslim woman in the hijab, hijab as an identity.
Okay.
That is our vision.
Okay, yanzu akwai organization da yawa daga Ghana na mata da da yawa ma ban iya buga sunan su, but na buga wani suna guda ko biyu da wannan na yawan bibiyan su, kamar misali Muslima 360, kin san su ko?
Muslima 360, a'a.
Okay, akwai organization sisters mu ke wurin, akwai wata sister mu guda tana ƙoƙari. To irin waɗannan da kuma akwai kuma malamai mata kamar su Malama Mardiya, su Malama Aida, Malama Bushira, ga malaman matan ne, Malama Dangana, waɗanga matan nan da irin wani abu aka ya kamata ku consult waɗannan mata ammomin nan tukunnan ku sit, domin ban sani ba ko malumman da suka muku fatawan nan, shin sun dora muku wani abu ne Kur'ani ya faɗi na batun hijab na mace?
To.
Sun gaya muku aka?
Daidai shi kenan yana ka faɗin nan. Amma she mu ma muka yi wani tunani. Kaga da muke bincike mu nan, mun realize kamar some time ago nan an kirkiro wani abu da ya kama da abin ga da muke so mu yi nan. She a raka bai te yana addini, hanyar addini ba. She muka samu malumanmu da suka taso ma wanga program. Yasa da yana abin ya haka nan, she muka yi decision kamar Why don't we start something kamar auditions haka da da mu yi da prescribe dressing da muka yi ne, abaya, baki abaya da mayafi gold. Isa in muka fara wannan auditions nan, suka gan kaman even audition ga da muka fara, ga suturan da muka fara da shi wannan lokacin nan, mu muka ta wurin iyaye mu maluma ga muka explain musu kaman ga abin ga da muke so mu yi, ga hanyar da za mu bi da shi. Muna gan she mu muka feel kaman wannan lokacin da sun ya su bi bayan program. Amma in ba mu fara komi hakan ga muka te muka gaya musu, maybe saboda abin da da ita ba har faru wannan, kar su ce maybe shi ma mu ma da mu yi. Ban sani ba ko wanga decision da muka take nan is not right, amma mu ma tunanin da muka doki kenan.
Okay.
Abin ne sa ba mu te mun gan iyaye mu mun explain musu wanga initiative da muke so. Mun so su gan wani abin da zai gwada alamu, don mu muna so mu believe kamar action speaks louder than words. So instead of just explaining, we wanted them to at least see something.
Okay.
That is why, yeah.
Okay, yanzu abin ganga, ya sunan shi ganga, nawa ne ake biya in da register wannan abin nan, kowane na mace guda?
To, registration nan da forms nan 50 Ghana cedis, haka nan muke karba kudin registration.
Okay.
She kudin registration kuma abin da yake cover ne venue nan da muka te muka wanga da za mu yi auditions nan. Da ka san irin wanga harakoki, a lot of kudi na zuwa ciki. So audition forms da muke sayar nan, apart from mutane su doki program serious, don mun realize kamar da muka fara mun so mu yi shi free. Amma ka fara wani abu ka yi shi free nan, yana send wani signal, yana gaya ma mutane kamar abin nan da kake yi nan ba kamar abin kwarai ba ne. Mun san wannan mutane na da wannan perception.
Okay.
Isa apart from kamar muna son wani small financial support, a support program nan, the other reason da muke sayar da forms nan kenan na gaya muku.
Okay, abin ganga, okay. Yanzu at least right now na mutane forms nan mutane nawa suka sai currently?
Oh, right now, we don't have much. Yanzu haka kamar mutane, wurin mun samu mutane da yawa dai sun call. Mutane da yawa sun call. And what they do, the enquiries is, how is the program going to go like? Yanzu muna da program outline, sai mu explain musu kamar haka da haka haka. Sai su ce, okay, they are going to call. Da muka bude forms bai jima ba, wurin last week. Ba mu fara sayar ba ma.
Okay.
Muna duba mu launch program wanga Saturday. Isa ba mu yi kamar ba mu openly fara sell da forms ba haka.
Okay. Okay, yanzu abin da za ku yi nan, maza sun zo wurin ko mata zalla ne ke wurin?
A program nan da za mu yi da program mata ne.
Eh, amma maza sun zo wurin, wani jeji jeji da menene, masu dokan kamera video, maza sun zo. Ko masu DJ mai buga waka, an buga waka da wani abu ai, ko dai karatun Kur'ani, wani abu haka. Maza dai sun zo ko dai maza ba su zuwa, mata zalla ne?
To, program dai, the main focus is on mata.
Amma maza fa?
Akwai wani functions kamar media da su kaye kayen nan. Most times it's very difficult to get Muslim, sorry, females who are into that section.
Okay.
It's that part nan da mu touch on the males.
So, sir,
and then we are looking forward to get our females who are into these things.
So that means an show shi cikin Ghana National TV kenan.
Yankuri, ka ce?
An show program da za ku yi ga cikin National TV duniya.
Na'am.
An show.
Activity ba duka ba. Ran grand finale nan da za mu guna ma, ran grand finale nan muke duba da gwada kan TV.
Okay.
Ga haka isa.
Okay.
Among kayan da ran grand finale nan da activities da za mu yi nan, wani guda da guda da biyu kamar auditions ga haka da nake magana nan, da an review kan TV da ran grand finale nan kuma.
So yanzu dan tambaye ki ba.
Na'am.
Shin abin da za ku yi ga kin ne organizer ko ba ka ba?
Na'am, muna da yawa, ba ni kawai ba.
Okay, kun yi ready?
Amma ni ne babba.
Are you prepared? In yau kika mutu, Allah ya tambaye ki abin da za ki yi gan nan, daidai kike, kin prepare ki je ki ansa jawabi ki ba Allah?
Na'am. Na'am.
Okay.
We feel that if they should give us the opportunity To do what we want to do. Ina da himma kaman they will praise us for this very initiative we brought on board. Because it's a platform we even want our mothers, we want to give our mothers to come on board to talk to our ladies. Why the need for hijab and this dressing? Because we feel like it's the platform to get the attention of our young Zongo girls coming. Because when you go to aure and you go and preach this thing, wannan lokaci hankalinsu, hankulansu ba shi wuri. Amma irin muka yi wanga program ma mata da suka tashi suka gan kaman hijabi nan ma ashe mu ya mu yi, akwai hijabi da ake sa nice nice hijab da yana ake yin mayafin ga nice nice da ake yi. Muna gwada musu kaman ga abin da za su yi. It is a platform da ja hankulan Zongo girls nan back to our way of dressing. Because if you realize, most of us these days are throwing our hijab away. The moment mai shi ya tai school kadan no ya tai sai yana gan kaman, ai, kaman di mayafin gama da nake sawa, kaman ido na bai bude ba, kaman wani abu. We want to just show to the people that the hijab itself comes with wani budan ido.
Okay.
So it is not budan ido that you move your hijab and throw it somewhere.
Okay.
The hijab has an essence, among others.
Okay, yanzu bari mu zo yanzu. Kin iya ki ba mu program lineup? Kowa ya ji, wani abu ne program lineup nan?
Okay. Program lineup ne da na yi mention kamar bai yin wanga accordingly.
Okay, no problem.
Amma activities, Yes.
yeah, just mention. Just mention, ba sai kin ba mu shi number 1, 2, 3 ba.
Exactly.
Don malamai, gashi na ga malumma da yawa sun awo yanzu haka suna sauraron ki.
Okay.
So after wannan mun doko couple of malamai, sai ki ji abin da malumman nan za su faɗi. Ni maganan da ni na zo na yi na kan video, ni na yi based on alkitabu wa sunna tsakanina da Allah, kuma kan abin da ni na taba gani kuma shi ne. Shi yasa na zo na yi magana, ni na fita.
Na'am.
In maganan da kika yin ga da malamai za su je, mun ga yanzu haka maganan da muke yin gan nan, ba mu ana ku yin abin nan, ba mu buga ku mu ce ka ku yi. A'a, you have your freedom.
Na'am.
But
Na'am.
in kuka je kuka yi, she kuka fito da fatoci, she aka gani.
Na'am.
Shi wannan wurin kuma za ku samu backfire wurin. Muna da malumma da yawa. Malam Anas ya hawo muku kan mimbari guda. Na san ku duka kun gudu.
Na'am. Muna
To, yanzu ba mu, before mu kai wurin nan, ba mu program lineup. Ba mu, jama'a kan na kawo ba ku share wannan program ba. Don Allah ku share da jama'a su gan abin da ya faru. Ga su sun zo suna bidan su explain kansu don kowa ya fahimci mu ga inda maganan dai kai. Don Allah kan na kawo ba ka share ba, ka yi ƙoƙari ka share. Sister mu, ba mu program lineup.
Okay, so program lineup da muke da shi nan, muna intend mu hold auditions nan. Auditions nan ne, ka ga da muke promo nan mun faɗi kamar before you contest for the wanga Miss Muslima Ghana, ya fi kana da wani criteria. Criteria nan abin da at least wani abu da wani ya fi ka wani fito, ban san yadda zan faɗi
What is the criteria? What is the criteria? What is the criteria? Faɗi shi English, faɗi English.
Yeah,
because the way da na gankin nan, you have been speaking English all the time. Shi yasa Hausan ki ya gudu. Kin bani tausayi. Allah kin sa ni kunya. Okay, kin sani muna da ga malamai kaman guda, malumma kaman seven sun awo. Don Allah malamai da kuka awo, ban son buga sunan ku. Amma ku saya standby. Don Allah na gan ku amma ban buga suna, na doko ku. Malumma na gan seven. Seven ga duka na nemi su yi maganan 2, 2, 5, 5 minutes. Already sauran suna tun kira suna ce sun awo su wannan na kiran. Amma ga wasu malamai kuma sun awo. Suna manta ban samu na yi shawara da su ba, amma ga suna sun awo kuma mun bar su yi magana. Yanzu wani abu ne criterion, wani criteria ne na mace za ta fit ta yi wannan abin?
Na'am, criteria for Miss Muslima Ghana ne ya fi ka samu background in Islamic culture, just as it has been running in our promo.
Okay.
You need to be abreast with at least little knowledge and then features of Islam, because we are going to be touching the religion. And then also, secondly, you need to get your parents' consent. Kan audition forms nan akwai part da parent, manka da babanka, in ba su nan kuma wanda ke take care of kan nan, ya fi mai shi ya sign kamar ya approve kamar ka contest ma.
How do you know? How do you know wannan ya sign ne shine babanta ko manta? Kowa ya je ba kowa ya sign.
Na'am, after mu muka gani nan, mun call.
Kun call wa?
Call the number.
Kun call wannan number da ta sa wurin ko number parent?
Number. You know, magana, the thing is that yana ka faɗi da ba mu iya mu, the reason why muke wanga parental guidance nan, don mu san kamar saboda maganan gobe wani abu zai faru, ba mu so muna wani wuri umman ko baban wani ya zo ya ce kamar diyana na wanga, ni ban ce, because
Na, sister, I understand you. But abu da nake son ki sani, yaran slay queens nan da yawa ba sun san man su ba ta yadda ko baban su. They will go and get somebody to do sign and put a phone number, then they will tell the person. Wasu sun kira ki, sunan su Miss Muslima, ki ce musu, "Eh, ki ne mana ko ki ne babana."
Ka gane, kaga wannan part ne mu muna yi ne saboda mu cire jikin mu kan wani magana da zai taso. Yasa in ka kawo fake name ne, in magana ya taso mun ce mu ka ce mu da babanka ke ga, kuma ba mu yi wanga, we can't argue with you.
Okay.
Kamar this is your mother or this is your father.
Okay.
But then if any issue should arise, you told us that this is your mother. So providing we don't know the person, ba mu da wani magana da wani. You get it? So that aspect there, we will try our very best to tell people that just give us, kuma cikin process, you know, we'll be visiting contestants and their parents for video and all that.
Okay.
Mun yi video with contestants, it's part of the activities. We visit contestants' parents.
Okay.
And then whatever they share message to the public and among all that. So if you provide us with a fake information and we follow you to who, then we are going to send video of whoever you say is your guidance.
Okay, okay. Cikin wannan cikin program lineup guda kenan kika ba mu, ko ba ka ba?
Na.
Okay, mu je next. Kara muna.
Yeah, next kuma muna da cooking competition da za mu yi.
Da dafa abinci.
Traditional meal. Our cooking competition.
They were gonna cook food.
Dafa abinci.
An yi miyan kwakwa.
Irin abinci, local abinci.
A'a, ni ba ruwana da na wani local. Tambayan da na miki, an yi miyan kwakwa?
An yi miyan agushi.
A'a, ba ki ansa question ba. An yi miyan kwakwa?
An yi miyan kwakwa, an yi.
An yi pete-pete kuma? Pete-pete fa?
An yi pete, an yi duka.
Allah, kai, shi dai na yanka tikitin zo Ghana. Hai, hai, ya. To yi magana, mu te magana, mu je batun abinci, mu te, don ni mai so abinci ne, mu te da magana.
Na'am, yasa abincin nan kuma muna yin ne mu educate ma matan ga da suka zo, don mace dai an san mace dai ya fi hannunki ya buga, as mace dai da matasa na mace dai, cooking should be one of your qualities. So we are using that forum as well to teach these ladies how to cook, in a way educate the general public as well. Apart from that nan kuma muna da video presentation. Wannan video presentation nan, part of the activities, muna target wanga matan musulmai cikin Kur'ani da suka yi kayan da yake da worth appraising. So in Nana Khadija ne, you take Nana Khadija, sai ka yi thorough research about Nana Khadija. You do a video presentation about the impact Nana Khadija gave to Islam, among others. That is also one part of the activities we are going to do. And then apart from the old people da suka tanye ga musulunci da nan, sai mu duba contemporary yanzu haka, wani irin mata da suke Ghana ko Nigeria, cikin Africa, musulmai, mata musulmai, manyan mata musulmai da suke kara ma musulunci impact ko suke harakoki da ke kara impact to the world. We also do a presentation on that.
Okay.
Sai kuma we're going to have a photo shoot section. Wurin dokan photo kenan. To photo nan kuma muna duban projecting the pillars of Islam. Isa mun san akwai five pillars of Islam. We have the salat, we have the zakat. So in your pictures, as modest and as respectful as you can, we want you to portray these pillars of Islam in a way to also educate the people about our pillars of Islam. Because it's one thing as everyone Muslim, you should know. In kai ka ce musulma ko musulmi, kai musulmi ne, in ba ka san pillars of Islam ba dai, then I don't know what you. So it's a way for us to educate people about the religion as well. This and a whole lot more we have. And we also have a section of photo shoot nan da za mu gwada ma wanga kannin mu musulmai kamar in ke doctor ne, in ke nurse ne, ya da ki dress da hijabin nan da wanga uniform aikin ki. In ke lawyer ne, ya da ki yi ki dress da hijabin nan da uniform lawyers ne. Mu educate ma people na kamar even if you are in the corporate institution, in ke secretary ne, ya da ki combine the hijab with your dressing to look as professional as you can. So wannan kuma na cikin wanga wannan kaya. Sai among others activities nan da yana muna maybe ba mu yi duka.
Yanzu ba Na gane, na gane. Yanzu ba muna zuwa.
About four to five.
Muna zuwa. Wani irin hijabu da ku sa? Shin kun nemi littafi Allah, ina Allah da kanshi ya gwada irin kayan da mata da su sa? Kun duba wannan, kin san wannan hukunce hukuncen Qur'ani, kan na Qur'ani ya faɗi da hadisi?
Na'am.
Kin san shi?
And the understanding, na san Qur'ani na understanding mu da binciken da muka yi ne. And hijab nan, the hijab signifies covering up all your body with the exception of some body parts like your face, your hand, your parts of your hands, and then your leg. Apart from that, all the rest of your part of your body should be covered.
Your leg Ah, ko legin ki ma, according to Islam, bai kamata kafan ki ma ana gani ba.
Well,
Ya kamata rigan kin na hijabin na yana jan kasa Islamically. And the second thing, ko wasu malumma ma suna kallo, akwai hadisai da yawa. Ko sallah kike yi, kamar kan da ma ummomin mu ke sa zani su yi sallah, she kafan su na waje ko? Ai kin ga kafan mu na waje ko?
Na'am.
To majority of malumma ma sun ce miki wa baki da sallah, wasu malumma.
Ba da sallah.
Yes, hadisai na kan wannan. Shi yasa muke son mu gane wani irin hijab. Kin san hijabin da yanzu ake yi, ana iya yi hijab a tight da ka gan na macin kana ganin komi, har jigijanta kana ka gani. Irin wannan da ku yi ko dai a'a, ku irin wannan Allah ya faɗi cikin Qur'ani?
Na'am. No, hijab dressing nan dai da muke so mu yi, we are dressing to cover, not dressing da dai expose wani body shape wani. Amma what we want to tell our parents, iyayenmu out there, is that we are not doing dressing da na mace na tafiya da ka gan tsiraici jiki ba. A'a. That is what we want to tell them out there.
Okay, yanzu da ku yi okay, magana.
Sai yanzu Program ga kuma yana kan TV, ko me da kowa ya gani. Ba wani program da muke yin shi wani lungu, ko wani activity da da mu yi yana kan social media, ko me yake cikin we is on TV. Isa ana gani from the beginning and to the end of what we are doing for the program.
Okay, wa'anda da su zo su zamana su duba program na, ai kin san an zo a zamana ko ba ka ba?
Na'am.
Shin an yi irin contest da ake yi, mata ta zo ta wuce a gwada, ta juya bayanta, ta yi haka, ta yi wani abin, an yi waɗannan duka haka nan?
Now, during grand finale nan, what we are going to do is that akwai activities during grand finale nan kuma. Among it, we have the project presentation. Project presentation now, muna duban as a queen, in muka crown ka Miss Muslima Ghana, you need to get a project that you can do to develop our Zongo community or our Zongo Ummah, especially the ladies. So as a winner, you need to get a project you want to do. If it's about championing a cause like the hijab, our identity. If it's about creating a forum or you want to do this Zongo skill and training empowerment, it's fine. You need to get a project that at the end of the day you are going to carry on to develop the Zongo.
Okay.
So we have each of our ladies come to tell us that if she's crowned Miss Muslima Ghana, this is what she's going to do. And other parts of it is also showing to the people our costume. So our costume is like the abaya, the modest abaya. If we are saying our ladies should wear abaya, what abaya do we want them to wear? We want them to come and display those things to the ladies that This is a fashion and modest abaya you could wear and rock to maybe a dinner or a birthday party ko haka. If it is corporate wanga ne, in da ka aiki as a lawyer, ga shirin da za ka yi ka te aiki, an zo a gwada kamar ga shirin lawyer. In na nurse ne, ga shirin na nurse. On that very day kuma, you have to pick any of the lady in the Quran as well, just as I said. You come and portray that woman, what you did, a biography. You come and say a biography about that woman. And then we have a bit of knowledge of Islam. You have questions based on Islam. What do you know about Islam? An tambaya wannan questions. That is on grand finale to crown the Miss Muslima Ghana.
Okay.
Isa.
Yanzu shawara nake bidan baku kamin abin nan din doko waɗansu malumma su yi magana. Ya ba ku dokan wangan nan ku yi shi kaman Miss Muslima Quranic competition, shi ya yi karatun Qur'ani competition. Ba ki ga kaman wannan ya yi kyau, malamai sun ji daɗin ku. Miss Muslima Ghana Quranic competition.
Yeah, the issue is
Don ba kin ga Quranic, ina zuwa, kin ga Quranic competition ba taba yin na mata zalla Ghana ba, ni ban taba gani ba, ni ban sani ba ko an taba yi. Maybe you could be the first people to do that. That one, you can signal and put hijab, and then we, kin ga yanzu duniya Qur'ani ake son alaji. Then you these people can make something differently in Ghana. Ni, to me, this is just my idea, you know. To yi magana, muna
Yes, we had one of the malam suggest this thing, and then what we told him is that we want to come out with a full package. Now, the moment we say Miss Muslima Quranic, we've tried to tighten our, mun conference kanmu. Don if you come and do something and it's not related to Quran recitation, we are going to have some criticism that we might not be happy about it. You see, our program, there might be, even though the Quran recitation wouldn't be enough, there would be an aspect of the Quran recitation. You get it? We didn't want to put the Quran on it and make it like it's a full Quran recitation program, and at the end of the day, we start the program and people will see that we are adding more things, and they'll be like, ah, it's a to feel kamar mun deceiving su ko wani abu haka. That is why we didn't put the word Quran there, so that nobody will feel like we've deceived
Quran Okay, another question. Okay, another question is, me yasa to ba ku yin kamar mu yi shi yara under age, between the age of 10 to 15?
Na'am.
Yara kanana, yara kanana. She wannan a ga wanga dai yara ne. Su jikinsu ba al'aura ba, gane wannan ga they are kids.
Na'am.
Ya ba ku yi shi haka nan ba?
Na'am. Now, because of the people we are targeting, ka gan Miss Muslima Ghana is targeting some people. And the people we are targeting are the Zongo girls youth.
Okay.
Now, if you If we are
The slay queen. So you want to change the slay queen, the slay queens, the slay queens, slay queens.
Yes.
And the boss chick. We know you have a slay queen, boss chick, and side chick.
Yes.
Ni ma ina da slay queen, ina da boss chick, ina da side chick.
Yes.
I have them.
Now, these are the people we want to target. So for us to target them, we have to use their peers. Saboda in wani ya win Miss Muslima, tana wani project, an ce ya fi mu mata ne mu yi haka. Ba yariya kankanuwa ba ta iya ta zo platform tana ma wanga boss chick wanga magana.
Okay, okay. Yanzu wani lokaci, wani time da fara program? Wani exactly time?
Muna looking at starting the program at September.
Wa, no, time da da fara, time frame, time.
Time frame nan.
Kaman time a ce 4 o'clock, 2 o'clock, yes. Wani time da fara?
Oh, okay. Looking at the programs nan, before grand finale nan, when we are starting the program, it depends on the activity we are going to hold. Kaman cooking competition ga haka.
Yeah.
Ko ya ka ya fi mu fara bayan zuhur.
Bayan wani time? Bayan zuhur, azafar kenan.
Na'am.
She ku tashi wani time? Bayan azafar, she ku tashi wani time?
Yeah. Isa bayan azafar haka, mun ba da break. Maybe if it's the first menu, you can go and do your salat and socialization and all that. She mu zo second segment, it's in segments. Isa first one na mun ba da break. Sannan mu zo mu yi second one nan, she mu zo mu grade.
Kaman kuna ga break nan, break nan ya dace tamun sallan asar.
Na'am.
Don abin da yasa nake miki wanga tambaya time.
Ina bidan gane tamun sallah ya zo ya kama kuna yi, ya za ku yi da sallah? Shi yasa nake tambayan time.
Na'am, activities da za mu yi nan duka ba strict activity ba, come on, activity ne da za mu yi mu bari kowane time mu ta mu yi sallah mu zo. Don whilst muna sallah gama doing activity, mun yi pictures, mu yi video saboda duniya su gan kaman abin ga da muke yi nan, like the deen is part. So even part na mun san it's part of our activities that we are going to be taking pictures whilst praying, not to tell people that, but just to send a signal that.
Kai, network Ghana, kaka mata networking kaka. In ba mu same ta ba, Malama Mardiya na san yanzu ta yi kwana ma, don ta ce da ta jira mu. Miss Musulma, ki do ki komo, Miss Musulma, ki komo. Miss Musulma, ki komo go. Da ba ga malumma na zuwa da liwa ga magana ban san da na yi da shi ba. Miss Musulma, to ba damuwa, na bari ta komo. Bari in kira Malama Mardiya don daga Ghana ne. Bari in kira Malama Mardiya daga Ghana ne. Jama'a, ku bani call Malama Mardiya ba. In ta kare tukunnan doko wasu malumma mu ji side of the malumman nan, wani magana malamai za su yi, shi mu doki mu.
You have $10.
Jama'a, dan kira Malama Mardiya ba, in ta kare na doko wasu malumma, ita kuma Miss Musulma mun komo da ita, malamai za su yi magana.
You have 42 minutes remaining for this call. Thank you for using Boss Revolution.
Mu dai ba za mu yi mu hana su yi ba. In sun yi, mu dai mun zo mun kawo jama'a, ku da ku auna ku gan abin da suke yi. Abin nan in daidai ne, in ba daidai ba ne, shi mu gan abin da ke tafiya. To malama ina kiranta, maybe ta kwanta don taman da na bata ya wuce, shi yasa na san ta kwanta, so ba damuwa, in ban same ta ba na doko malumman da ke nan da za su yi magana, shi tukuna ita budurwan ga ta komo kuma ba mun doko ta.
The number you called has not answered. Please call back later.
Bari ku bari kuma one more time mu gani, maybe mun same ta. Jama'a, ku da ku judge wangan ga magana kan na kawo ba ku share wannan program ba, ka yi ƙoƙari kai ma ki share ko ka share, insha Allah.
The number you called
To, ban sami Malama Mardiya ba, ba damuwa, bari in doko Malam Abdulhamid Kishki Bashiru Yando, don shi already yana call. Sister mun nan kuma Miss Musulma, an kira kai ki komo, na komo da ki back. Salamu alaikum, Sheikh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Sheikh, ya gida?
Alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Sheikh, wangan ga yau dai sai dai ka yi hankuri ka yi Hausa, kaka muna English. Ko Ehe, don
A Hausa zan yi. Da ya yi ma ka ɗauko ni live ma kan program ba da na ji daɗi.
Kan video ko?
Eh.
In doko ka kan WhatsApp video ko?
Eh, WhatsApp video ko kan Facebook live, ban sani ba ko yayi.
Facebook live mu ban san abin da ya sa ba, ba mu ya mu doko wani live. Na yi, na yi, mun try many times. Ban san abin da ya sa ba. Eh, shi yasa bari in doko ka kan WhatsApp video.
Na ji, ba damuwa.
Eh, gashi nan dan doko ka to. Jama'a, ku yi hankuri, Malam Abdulhamid Kishki Bashiru Yando. Dan doko shi live, shi zai zo ya magana kan wannan, yana cikin malumman da na kira su, na koro musu abin da ke tafiya, abin da zai faru yau. To bayan Malam Abdulhamid ya sauka, na gan wasu malumma daga nan, ga Malam Fomfana, Malam Abbas, ga Malam Jamzuri da... Salamu alaikum, Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, ya gida kuma?
Alhamdulillah, mun gode ma Allah, ya kuke?
Alhamdulillah. Sheikh, ka duba tun starting program nan ko?
Eh, na saurari interview da kai ma wannan bawan Allah nan.
To Sheikh, me kake da shi da yake ku field ku kenan?
Na farko, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Na farko na ga promotion video da suka yi. Sai na rubuta abin da zan yi doka daga cikin promotion video. Na farko, idan ka ji murya wanda ya yi promotion video nan, za ka gane cewa ba musulmi ba ne.
Sheikh, one second, Sheikh, bari sa holder ga, one second. She mini easy, in ba ka ba ka riƙa abu da hannunka, she ka gan ka gaji, kuma na juya kamera.
Na'am.
Bari sa holder ba. Amma ku yi hankuri, ku samu holder gaba.
Isa ya riƙa don ban rikawa da annuna, ni ma ban ce dan zo yi exercise ba. Salamu alaikum, Sheikh.
Kare sa shi.
Eh, Sheikh, yanzu ka yi ready yanzu, bismillah, kowa na jinka.
Na'am. Na ce idan ka saurari promotion video nan da aka yi, za ka gane na farko cewa ba nemi musulmi ya yi wannan audio ba, wannan promotion audio nan ba.
Okay.
Za ka ji Miss Muslima Ghana, musulmi bai ce Muslima.
Okay.
Banda wannan kuma promotion video an ce are you a Muslima Ghanaian, confident, bold, beautiful, eloquent, intelligent, smart, and have some belief and principles of Islam. Muna so mu fahimci me ake nufi da confident, bold, beautiful, intelligent and smart. Saboda wanga words ga, it's a kowane community yadda suke fahimtar menene confidence, menene bold, menene beautiful. Ya kamata ya muna bayanin wannan words na ya so mu gane sosai. Sa'annan between the ages of 18 and 29, mace da take between the age of 18 and 29 ta cika matuka kenan. It's a very dangerous age. Mace da take between 18 and 29, it's a very questionable age. Wanga shine abinda corporate bodies suke yi, suke commercialize mata. Macen da ake nema a using ta in terms of wani commercialization, menene, menene, she's between the ages of 18 and 29. Wanda tafi wannan age ba karba, korin ta ma ake yi. Ka duba pageant, wani modeling da ake yi duka ta wannan bangare ake fitowa da shi. Sa'annan kuma title da aka ce beauty pageant, ya kamata su muna bayani menene wannan, me suke nufi da beauty pageant. Wanga shi ne game da promotion video da na duba abin da suka yi.
Okay.
Banda wannan, daga cikin interview da kai mata, malamai kaman fudu ta ce sun consult. Da farko ta ce biyu, daga baya ta ce fudu zuwa biyar, no problem, it's okay. Amma tambayar da nake da shi da su shine, project sun ga sun consult kamar Office of the National Chief Imam ko Office of Haji Umar? Sun consult ko dai kawai dai sun hadu da malamai dai on the side suka tambaye su? It's a question.
Okay.
Banda wannan, Muslim Women Organization da muke da shi Ghana, ka tambaye ta game da Muslima 360, ba ta san game da su ba, no problem. Amma FOMWAG, is the biggest Muslim female organization in Ghana.
FOMWAG, Yes, FOMWAG, yeah.
FOMWAG. That's also another issue. Sa'an nan da aims da suka yi magana game da shi, the modesty and essence of hijab, very good. Amma her understanding of hijab nan, ta yi magana game da understanding of hijab, sai ban ji daɗi sosai ba game da wannan.
Okay.
She can come back on that. Banda wannan, su da kansu grupin su nan, nawa ne daga cikinsu suka yi karatun addini? Suna da malami a cikin grupin? Saboda in dai za su yi aim suna da kyau sosai, za su tunatar, su fadakar da mutane game da, you know, hijab da makamancin wannan. Shin cikin grupin su nan suna da malami ko wanda ya yi karatu? Is a question. Ko da ce sun consult wani malami gefe, zama da cewa suna da wanda ta yi karatun addini a tsakankanin su. It's very, very important. Bai yiwuwa ka ce za ka zo ka taimaki addini alhali ka jahilci addinin musulunci. Banda wannan, a cikin criterion da suka nuna cikin magana da ta yi duka, musulunci is very, very small. Saboda wani batun consent of parents, wannan bai shafi musulunci ba. Ko da ke musulunci ya bukaci wannan, wannan gaskiya ne, amma it's not specific to Islam. Cooking competition is not specific to Islam. Maganar da suka yi shine little knowledge of Islam. Little knowledge of Islam. Abin da ya bani tsoro kenan.
Kamar kana nufi contestants nan da ta ce they should have a little knowledge, ba ta ce more knowledge ba ko? Da ya kamata ta use more knowledge of Islam.
Yana da ban tsoro, little knowledge of Islam yana da ban tsoro sosai. Inda kun ce kun yi Miss Muslima Ghana, Muslima, Musulma, sai ya zama da cewa her knowledge of Islam is very small. It's very dangerous. It's very, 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 very dangerous.
In muna so mu project musulunci, mu project full package. Kuma sai ka tambaye ta game da Qur'ani, me yasa ba mai da shi Miss Musulma Qur'an Ghana? Sai ta ce ba su son su yi full package. It means ban san me take nufi da ba su son su yi full package ba. Ban san me take nufi ba. She can come back and come in and come in and come and correct.
Yeah, tana saurara, na komo da ita back.
Very good. She can come and tell us what does she mean about full package.
Okay.
Banda wannan cooking competition, ba mu da problem game da wannan.
Okay.
Su wane ne, kaman wurin criteria har yanzu, inda ta batun muslima ne, Miss Muslima ne, ya kamata ta bar mu sani criterion musliman nan, me shin nan ta haddace amma zuwa nasi ne game da ɓangaren Qur'ani, hadisai na 40 na Nawawi ta haddace 10 ne. Sa'an nan irin batun wurin beauty na suka ce beauty pageant, me suke numan? Za su duba statistics mace 36, 26, 36, kamar da ake duba sauran beauty pageants ne. Menene criteria? Sun duba face, sun duba body, ko dai menene criteria? Saboda wurin criteria nan ba ta yi muna bayani sam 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 if as to me suke neman su yi ba. Banda wannan, shin sun yi housing yaran matan na an campus wani gida kamar da ake yi wannan menene kamar Ghana's Most Beautiful da suke yi, an camping su? Sannan banda wannan, sponsorship, su ake sponsor su? Na ji an ce front desk of Bright TV.
Yeah.
Menene alakan su da wannan Bright TV? Me Bright TV ke da shi da za su achieve cikin wannan? Saboda mu yi hankali sosai ko menene za mu yi, da moment mun danganta sunan musulunci da shi, mu yi hankali irin jawaban da za mu yi. Kamar da ka tambaye ta kuma, shin ƙarshe idan ta tsaya gaban Allah a kiyama, wani irin jawabi za ta yi ta bayar? Eh, ta ce she's confident ta gaya ma Allah, amma personally I am not convinced about their preparations kan wanga program da suke son su yi. How Islamic is it? Gaskiya, I will give them only 20%.
20% out of 100.
Yes, I'll give them 20% from interview da kai mata, from video da suka yi, promotion video da na gani. I can mark them more if na ga draft document su. Don za ka yi program ne, ka yi draft document.
Okay.
Consult fito da full document ka da zai help in guidelines program. If we can have that, then we might be able to see more me suke nema. Shi sa taƙaice ni nawa magana da wannan yaran mata 'yan wayenmu shi ne su koma drawing board. If they really want to have a Miss Muslima Ghana program, su koma drawing board, su sake consult malamai ko su nemi malamai as part of their organization. Su nemi malamai as part of their organization. Suna da aim mai kyau, suna son su fadakar da yaran matan musulmai game da hijabi da makamantan wannan. Na ji ta magana game da lawyers, engineers da makamantan wannan, su sa hijabin su. It's a very good idea. Amma kafin ku ya ku implement irin wannan abu, ya kamata ya zama da cewa alakan ku da malamai na da ƙarfi, kuna da malamai a part of your organization.
To Ustaz, me ka gani kaman
Tun da kun sa musulunci a gaba, bai yiwuwa ba ku da ilimin addini kuma kuna son ku taimaki addini. You are going to shoot yourself in the foot. Shi yasa nawa magana da su
Ustaz, me ka gani kaman me ka gani kaman ka ba su idea su je su gan kaman Musulma 360 da yan Formwork da other organization, like su je su gan su, don waɗannan matan na malumma na ciki, buduran nan suna magana based on English and Arabic, kana ka sani knowledge na wurin.
No problem. That is the way to go. Na'am. Shi yasa ni nawa magana shine, na farko su koma drawing board. In dai suna gani maybe suka consult wani organization an ya sata ideas din su, no problem. Su nemi malamai su join organization sun nan. Su nemi akwai malamai matasa, mata da maza, su zauna tare da su a yi su do a go through wannan. I'm ready anytime sai su consult na to help them form it in such a way ya so ya dace da musulunci. Banda wannan, shawarar da ni zan ba su, in dai sun ji shawara na,
Okay.
su cire batun wani 18 to 29 years. If you want to empower people and start empowering the younger ones. In zan ka shigo cikin zangonnin mu, yana da ban tsoro, yara between the ages of 10 and 15 are now more dangerous than those who are between the ages of 18 to 29.
In dai ban san ko ina ba ne, na san Accra, na san zangonnin Accra. Na san unguwanni, ba zan faɗi suna ba. Yaran matanmu da yaran maza yanzu between the ages of 10 and 15 are more dangerous than between the ages of 18 and 29.
Allah shiryar da mu da su.
Shi sa a su koma da abin grassroots. Yariyar da ta ci 18 to 29, za ki zo ki mata batun ta haddace inna anzalnahu fi lailatul qadri ne, ko dai za ki ce mata je ta haddace amma ya tasa'aluna ba ta yi ba wai. Kawai su koma da shi between the ages of 10 and 15, sun samu sponsorship.
Okay.
Sa'annan banda wannan kuma su mixing shi up with more of education than entertainment. Entertainment cikin abin ya yawa ƙwarai. Kuma that is our problem now. Musulmai, we invest more in entertainment than in education. Shi yasa muke komawa baya. Shi yasa mu invest more in education. Mu sa kuɗin mu cikin education more. Shi yasa banda wannan, if we are able to, you know, idan suka yi suka muka gyara program ga, mun ya mu nemi sponsorship kuma mun samu, saboda akwai manyan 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 mutane musulmai Ghana da suke da niyyar su sponsor irin program haka, amma da zaran kun sa wani abu ne zama da zai ci cikas ma addinin musulunci, sai su janye baya.
Haka.
Shi yasa nawa shawara da su ke.
A Ustaz, na tambaya da nake son maka shine.
Na.
Ka ce wai su nemi mata malamai, akwai mata da wasu malumma su kara cikin su. Kamar wani irin mata da kake gwadawa ne, wani iri ya kana ka buga musu sunan naki wani su?
Oh, no problem. Ba ta buga sunan nake sani ma, ba zan buga sunan nake ba. Shi yasa wannan da shi, they can do that on their own.
A Ustaz, maybe Ustaz ba su san su ba, kamar kan na ku tun jimsa ina ne ku duk organization ne kai aka kai ka san kowa. I know you know them. So da kai ka ba su wani idea.
Ba wani dogon magana ba ne. Shi yanzu je Accra research. Yaran mata na karatu research. Irin yaran matan da suka yi school.
Okay.
Young girls suna university kuma suna research.
Okay.
Idan suka zo Kumashi, su Madal Ali da su Azhariya, akwai yaran mata irinsu suna da school, suna da makaranta. Maybe idan suka ce sun sa manyan, maybe manyan malamai matan nan ba za su samu dama ba, kamar su Mana Hajiya Aida da su Malama Salma da su Malama Mardiya da su Malama Dangana da makamantansu, wayannan mata malamai ne, maybe ba za su samu dama ba. Ko kuwa yaran matan nan sun tama kamar yaran malaman matan nan kolo ne, ba su understand trending zamani ba. Akwai young girls da suke research, inda yare Accra ne, ta je research, ta samu yaran mata da suke zuwa university, suna zuwa research kuma suna cikin niqabinsu, sun san menene musulunci, sun san menene duniyanci, ilimi biyu gare su. They can consult irin wannan yaran mata malamai kuma su da su su zauna on the same table su discuss these things. Ina fata an fahimci.
Mun fahimci, Ustaz.
Shi yasa ni na magana shine, it's never too late. Ba shi lallai dole dole kun yi shi 2020 ba. Yana da kyau a zauna a sake tsalon abin, a sake gyara shi yadda ya kamata. Amma gaskiya Miss Muslima Ghana Beauty Pageant 2020 is a no-no for me until you go back to the drawing board.
Na gode maka, Ustaz. Allah saka da alheri.
Kun bari ya yi kama da musulunci, amma at this rate, gaskiya, depending on promotion video da na gani da kuma irin wanga ko irin interview da kai mata da irin question da ta bayar, gaskiya I'm not convinced at all. I'm not convinced.
Okay.
We are not going to kick everything into the bucket, into the dustbin. Ba za mu zubar da komai ba. Shawaran da musu shine a sake komawa akan drawing board, su nemi malamai da za su zauna da su akan the same table, in so su yi shawara, nan me Allah ya ce, nan me Allah ya ce, nan me Allah ya ce. Lokacin packaging shi fito yadda ya kamata. Ba shi lalle duniyan Ghana kowa ya san da zaman program nan ba. Idan ya zama da cewa program sun nan ya shiryar da mutum ɗaya, wala ya fi musu alheri da the whole Ghana zuwa a kwakwashe laifi a koma gida.
Mun gode, Ustaz. Mun gode, mun gode, Ustaz. Da mu doko ta mu ji magananta ta, na san tana sauraron ka, ta ba da questions da ka bayi, mu gan ansan da za ta ba mu daga wuri insha Allah. Muna needing ka kuma mun bari ka zo ba kin dai muna needing ka insha Allah. Mun gode.
Insha Allah.
To, jazakallah. Jama'a da kuke saulara, Malam Abdulhamid Kishki Bashiru Yando kenan, da ke da zama kasan Ghana, but yanzu haka currently yana Yana nan kasan America. Oh, wai phone ta ya je off. So ta ba da wani number. Ta ba da wani number. Jama'a, ku yi hankuri, ta ba da wani number. Ku bani in kira wannan number nan, bari save number nan quick. 233 248 49 5589. Jama'a, ku yi hankuri ba. In save wanga number. Jama'a, ku yi hankuri, wai phone ta ya te off. So na save wani number daban. Dan an bani wani number daban, dan kira ta kan other different number. Shi sa jama'a, ku yi hankuri. Ok, na samu different number nan. Ok, ga ta tana kira ma ita da kanta, phone ta kamar yayi normal. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ok, ki hold on one second, ina zuwa. She ina kiran ki kan kamar kin turo mini wani number ko?
Na'am.
Ok, da kika sauka kai, kin ji maganan da ya faru ko?
Na'am, na ji last part submission da Ustaz ya yi.
Eh, ba ki ji starting ba, yayi wani tambayoyi ba. Kina saurara na?
Na'am, na ji batun bold eloquent da suka yi.
Ok, ki ba mu wannan answer, sauran nan na kira shi kuma ya bani, ni da kaina ban rubuta ba, amma wanda kika ji bold and eloquence da ya faɗin nan, me za ki faɗi daga wurin? Shi ma yana jinki. Duniya kuma na sauraron ki.
First submission da Ustaz ya make nan ya gwada kamar wanda ya yi, ya sunan shi, voice over nan ba musulmi ba ne. Frankly speaking, we had wanted even, ni da kaina, yanzu haka mun yi second voice over da muke so ya zo out, ni da kaina na yi. And it took me for almost 2 weeks for us to prepare it well as we are getting. It's like mun nemi, we had wanted it, we even went to Marhaba and we wanted someone with the Islamic to even do it in Hausa. And it wasn't an easy task. It's we tried, but then just as we were saying, the Muslim people in that field are not, most of them are not available, and it's very hard to find them. It's not like we didn't try at all. So even this one,
Inda kin consult na, ina da su da yawa. Akwai Awa Young Pania, akwai Awa abin ganga, Awa Fege, sannan akwai Hajiya Salma, sannan akwai abin ganga, akwai Ummu. Suna nan da yawa, ni ga a lot of them, muna da su.
Na ce sunan nan akwai su da yawa, amma ban son kira suna ne. Akwai mutane da muka confront out to. They are not even giving us listening ears to listen to what we have. Wallahi, I'm adding it up.
Okay.
I don't want to mention names.
Yeah, don't mention anybody's name.
There are big, big names. There are big, big names that you mentioned out there. We've tried to, I told you we've used almost 7 months. We've gone to research. Personally, myself, I've been there.
You've been where? You've been in research? Kin tai research?
I've been there. I've been there.
Da kika tai wa kika, kin meet wani ne ko?
You know, I seriously don't want to mention any name.
Okay, yanzu ba saya ba. Saya kai ba, sister na, na samu malam back ya tambaya wani questions, but ya skip na. Malam, salamu alaikum.
No.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Okay, malam, wani question ne ka fara tambaya, tana bidan ta ba da jawabin su.
Oh.
Wai batun
Shawarwari shine na ji magana da ta yi game da voice over nan cewa sun yi sabo. No problem. Gaskiya wanda zai ji, ya ji voice over nan ya tabbatar wanda ya voice over nan ba musulmi ba ne. No problem. Ta yi magana cewa sun nemi wanda zai yi voice over da ya zama cewa musulmi ne, amma yana da wuyan samu. No problem. Amma kamar da ka faɗi, mu ma mun san mutane da yawa za su yi voice over. Ko ni ina yin voice over.
A ni na san kai aikin kuɗi, na sani.
Over. Shi yasa problem wannan ba damuwa. Amma next time ba wanda zai yi voice over nan, ko da ba musulmi ba ne, ya samu words nan da kyau. Ya samu words nan da kyau. Wannan ba matsala ba ne cewa wanda ya yi voice over nan ba musulmi ba ne, shi yasa it's a problem. No, it's not a problem. It doesn't affect the program. The only problem shine duk wanda zai ji voice over nan, Musulma, gaskiya ba daɗi, ya soki zuciya na sosai.
To Ustaz, ka yi wani magana, bari mata wannan na tuna.
Wai na sister na, Ustaz ya ce wai ina alakan ku da wannan TV station nan, ina alakan ku ku da su?
No, it is partnership.
Partnership ne ku da su?
Yes, partnership.
Oh, okay.
The reason why we are saying a partnership, theirs is to advertise the program for us.
Okay.
And then it comes with its own cost. That is partnership. And then because they are going to be part of the program, that is why it's on partner in collaboration. We are partnering because everything that we do, they will broadcast it out because of, yeah, saboda due to COVID-19, muna gan most of activities ba mu invite mutane, sai sa whilst people are in the house, sun su duba kan telly.
Okay, malam, wani wala abu ne next question ka kuma cikin maganan ma ne, malam.
It's good, it's good, it's good they were able to strike a partnership with the Bright TV. Wallahi, I commend them on that. Sun yi ƙoƙari sosai. Amma behind the scene nan, I hope kaman Bright TV ba su da wani abu dai da za su nemi ciki.
Wallahi,
ka gane, muna on live, ba mu so mu tambaya ababa da yawa shishige. Akwai wasu ababa na nan, it's behind the scene.
Okay.
Da ke ni da kai ina programs, ba zan so in tambaye ta wasu questions ba, saboda wasu questions na nan, you don't speak about it publicly.
Okay.
She understands that.
Ba damuwa.
Kai ma ka understand.
Na sani, ba damuwa, haka ne.
Her on, you know, some of these things behind the scenes.
Okay.
Kawai dai ni nawa shine menene fahimtar su game da confident, bold, beautiful, which is something that I, kowane community na yanda suke da understanding su game da confident, game da bold, game da beautiful, game da eloquent, game da smart. Kowane community da nasu understanding, menene fahimtar su game da wanga kalmomi, ga wanga words, ga menene fahimtar su a bisa ga yadda musulunci ya karantar.
Kin ji question malam ko?
Okay. Na'am.
Okay, ki tara voice ki, ki tara voice ki, mutane na jin ki.
To, before in answer ma Ustaz wannan question nan, na so in touch about aging nan da ya yi magana nan.
Age nan, to yake shi ke ne magana.
Yes, na'am. Mun consider age 18 to 29 nan kamar, because that time nan, muna so mu believe kamar a lady at that age is matured. Now, in muka samu yarinya da ta ci 10 years ko 15 years, muka crown ta Miss Musulma. Ta tana magana da yarinyar dan uwanta or abuyanta da ta ci 10 years ko 15. Ta ga kamar, a to ke ni da ke muke wanga, za ki zo ki. You know, isa muna gan kamar da daidai the age nan na gaba kadan nan is at that maturity level. Isa wannan it will make the communication quite simple, because even though an ce most of our people are not good, amma ko ya kai muka gan elderly people nan muna ba da wannan respect. So once your elder sister is in front of you, because it's very true now when you look at the youth, you are looking around 10, 9, yanzu su suke kayan da ya fi a ce wani ya ci 30, 35 mai shi ke wanda yasa we needed someone who is a bit older so that they could communicate right to our younger ones. That is why we were looking at that age level, because we feel wannan lokacin the person has quite built up some experiences and maturity level.
Ki bold, ki voice muryar ki ne te bisa sosai.
Na'am. Now, back to confident, eloquent wanga nan. Everything because of project presentation, the impact we want to make in the Zongo community. Now, when we talk about confidence, you and I, you agree to it that if one is not confident, you can't even stand in front of two people to talk. How much more when we give you a forum to talk to these Zongo girls, girls who think that they know everything. If you don't have the confidence, you can't face them. And issue of smartness, you have people who will tell you that you don't know what you are saying and what you are saying is not right. How smart can you answer to people's question or let people, how smart can you handle issues when they confront you? Because you are someone who is going to champion a cause and it won't be easy. Now, with issue of eloquence, it doesn't come with English. Even if it is Hausa, just as I am, I'm not eloquent in Hausa, and it's a barrier. Idan na jin Hausa, da na yi ta Hausa kan wanga channel ga, and it will be a good communication skill. So if you are not eloquent in at least one language, it will become a problem for you to communicate whatever you have for the public. And then Are you bold and confident? Just it all relates to one because of the project or agenda that we want to spearhead. If you don't have all these qualities, you can't do what you, there is nothing you can do in regards to what we want to inculcate in the Zongo community. You can't champion anything. So that is why we stated out those qualities there, and that is their relation.
Okay, Ustaz, ka ji ta ko?
Eh, na ji ta, amma ba ta ansa question na ba.
To.
Abin da yasa na ce ba ta ansa question na ba shine ta explain min the confidence, eloquence game da muke ganin shi. Amma Musulunci na da nashi understanding of wannan kalmomin nan when it comes to a woman.
Okay.
Wannan I'll engage her behind scenes kan wannan.
Okay.
We need to talk about it online.
Okay.
Menene confidence, bold, me? Yes, ta explain is good, no problem. Amma Musulunci na da nashi fahimta game da confidence mace, menene confidence, za a nufi confidence.
Okay.
Musulunci na nashi fahimta.
Yeah,
eloquence, musulunci na nashi fahimta. Don maganan mace ma da kanshi a Musulunci akwai magana kai.
Ya ce a sausauta the voice, sausauta on the low voice. Na'am. I'm well aware of that.
I'll have time for you, no problem. You can talk about that behind.
Eh, daga baya bayan mun tashi na ba ta number bani ta kira ka.
You can do that.
Eh, na bani ta kira ka.
Abin da yasa na zo kan program ga, kuma abin da yasa mu da Khalifa ke yin program ga, ba wai muna so mu zubar da program ba ne, a'a. Na ma wurin da ya kamata a yi gyara sai a yi gyara. Taimakon da ya kamata mu bayar, mu duka ya kamata mu bayar, sai mu bayar. That is manufan mu, shi yasa ba kowane magana za mu iya mu yi waje publicly ba. Ina fata jama'a da suke sauraron mu sun gane. Sa'annan, would you house them, kun sa su cikin gida?
Na'am, activity nan da za mu yi, most of it, mun house 1 week or 2 weeks to the grand finale. Amma muna duba mu yi shi 1 week saboda the activities da na ce kamar project presentation and then the portraying of an Quranic woman idol da kai ka ya fi mu train su, mai shi ya samu a wanga time ya read through script and know what you are coming to say and all that. It's that we are looking forward to housing them about a week to the grand finale.
Okay, no problem. Amma my question is again, wannan script da kuke faɗin nan, have you already prepared a script?
No, we have a theme. Our theme is that on your present, we have about three presentations. But then the main presentation that will help us to crown you is the project you are going to undertake as a Miss Muslima Ghana. And then the theme is that you should find feasible problems within our Zongo community and then feasible solutions to it. Then you come and present it to us. So it is based on that and other things that we are going to crown you. Now, you should look for problems within our Zongo community, if it's related to ladies, related to men, and show us how you are going to find solutions to that problem and how you intend to implement it. So we have a topic. So you have to go there, where it's on the forms. So once you buy the form, you have to start thinking, what is happening in our Zongo? What can I do to correct this? Then you would bring it to us, then we will help you present it well. So you are looking for your own thing. So it's part of the educational part of the whole program.
Now, I understand that. Amma abin da nake nufi shine, you make mention about the Muslim woman idol, something like that. And then you keep Magana game da Nana Khadija and other stuff like that.
Yes, please. Yes, please.
Kin gane?
Yes, please.
So that's wannan shi nake tambaya. I'm speaking specifically about what goes into the Islamic part. Amma issue of cooking competition and batun, you know, societal problems, it varies from, you know, one community and the other.
Yes, please. Yes, please.
Concerning the Islamic part of the program, shi ne shi abin da ya dame ni kenan. Shine issues concerning Nana Khadija and other people that you want them. Are they going to do the presentation, or you are going to teach them, or you are going to present them with scripts that they are going to read on that? Or How are you going to?
No. The issue is that, you know, you, the contestant, have to go and do your research yourself. Now, on the day of the grand finale, most definitely, we are going to have one malama or two sit on the judges' table. It's part of our plan. We've spoken to some of them who were like, maybe during the grand finale they can make it. We are in chat with women We have the Federation of Muslim Women Association. We have some of their representative and all that. So it's part of our thing. So we have our aspect. So you are going to do the research. When you come and you come and tell us that, oh, okay, this is Nana Khadija, this is what she did, she did this, she did that, she did this, and then we are not going to criticize you there. We will ask questions. So it's knowledge. What do you know about Islam? So it's like a theme. So you have to go and do the research. That's the educational part. You have to go and do the research and come and tell us. We won't give you anything.
Malam Fanfana, kaka sauka kan layin ga, in malam suka kare ina bidan doko ka. Malam Fanfana, ka stay tuned, na doko ka.
So yourself, you have to consult malams to make sure that your point you are presenting is right. Because if it's not right, anybody sitting on the judges' table, the malama will question you. And then it's part of the point we are using to crown whoever we want to crown.
Okay, my final two questions so that wasu malamai sun zo. Kin ce in the criteria that the person should has little knowledge about Islam, which is very, very disappointing to me. Seriously. Little knowledge of Islam. You said that.
Na'am, na'am, Ustaz. Yes, please.
Culture, the person should have little knowledge about Islam. And kuma kina son ki yi, you want to do Miss Muslima, then the criteria for the Miss Muslima, part of it is that the Miss Muslima should have little knowledge about Islam. In Islam, I have a problem with that. No need for you to answer. I have a problem with that.
Okay, okay, Ustaz. I think, you know, during communication, there can be communication in order. But then the reason why I stated that at least the person should have a background in Islam is that we want to believe someone will tell you that when the moment you say, you know, we want to make the program as open as that even if someone is not as good as enough, once you enter the competition, we are going to groom you. And once you become Miss Muslima, you should know that certain things you even did first, you can't do it. Because once we are going to do contract signing and all that, once you are a Miss Muslima, we can't see you on a wig cap or any day. You've taken a responsibility on yourself. You've become an icon people are going to look up to.
Don't you think it will be very, very problematic?
Yes. So at least we feel like
you end up crowning someone who knows little knowledge about Islam as Miss Muslima. You are projecting her as the most Muslima of Ghana, and then she knows next to nothing about Islam, even though she's a Muslim.
That is why, okay, that is why, Ustaz, we intend to, you know, after we get these malames who sit on the audition table, we link our queens to them for further education. We are doing these activities. It is part of the activities to invite the malames to come and be educating us more. So we believe that we all start learning from someone, somewhere, and someone can start as very, very late and then be able to catch up than someone who even know it too well. The issue is that we didn't want to make the things very strict. That is why we say at least if you have a basis, come and we will help you groom it with the malams and then the malames we have on board to help groom all of us and shape all of us. So it's a program we intend to learn there also. But then I get your point when you said you felt a bit disappointed. But then that was the point we actually
What then is the minimum criteria of Islamic knowledge that you're going to look at?
So, you know, the minimum knowledge is, just as I was telling you, if you don't have knowledge of the Quran or you've not been to madrasa before, how would you know who Khadija is, what her impact was to Islam?
I can Google that.
If you can, most definitely, we are going to, you know, you can, but then the traces, you know, it's a competition. So once we ask certain questions, you know, you can't see someone and tell whether the person has knowledge in Islam or not. There are even some of our big people who people will still say that this person doesn't.
You know, criteria for Islamic knowledge. You don't have anything minimum. It's open for all.
You know, the issue is that it is through some questions that we'll be asking. You know, I don't want to bring out a criteria. Maybe you have to have had the taste and part of the Quran.
You can tell me, yes, we have a minimum criteria, and that's it. You're free.
No, the issue is I don't want to lie. I don't want to lie.
Because we don't have anything like maybe you have to have the one juzu of the Quran, or we don't have anything like that.
Then you can all work on it and get something going, okay? We are all trying to let this happen.
But then
That's all.
But Shak, ina zuwa dan shigo ciki, sister na da Shak, dan shigo ciki kadan. Abu da nake son mutane su gane ne, mu abin da muka ganin nan ba mu ji daɗin shi ba, da su ustaz da manyan wasu malamai da muke tafiya. Mu namu ne in abin ma an yi, mu gyara musu shi yayi kyau, mu taimaka musu yayi kyau, ya fi kan layin ta ma ya lalace, ya fi kan na mutane ke duban shi. Almuhimmin duka duk abin da kuma ka gan kowane abu da wannan na ake kira, akwai malamai da yawa da suke nan, amma wangangan na akwai waɗanda na select su field su ne. Jama'a ku ji. Ustaz haka kun ga kan da yake turo mata question, you can see kai da kanka ka yadda kamar field shi ne abin da yake faruwan ga. So mun ya mu ada su da su ustaz, a gama su da matan yan form ga matan Musulma 360, ga mata ne masu hankali, su gamu da su together, sai su yi abin nan yayi kyau, a kawo mana video mu ma mu gani. Eh, abin ya dace alkitabu suna malamai ba ruwansu, amma mu ba muna cewa ba abin da muke yin garuka ba mu ya mu ana su yin abin da za su yin gawo. We can't. Ba mu iyawa, amma mun zo mun faɗi. In sun te sun yi, at least ne mun zo mun yi maganar shi, mun fita tsakaninmu da yanzu akan ta kashe phone ta ce ban ba ruwan ku mun yi. There is nothing we can do, but muna try mu taimaka da Zango community, mu taimaka da musulmai saboda mai maganan gobe. Ustaz, wala mu ne maganan kakan na ƙarshe dan doko malam Fanfana few minutes in gani, insha Allah.
Shi kamar da na faɗi, su koma drawing board. Gaskiya a koma drawing board, a sake duban program na yadda ya kamata, saboda little knowledge game da musulunci da ta ce na ni ya tsoratar da ni. Gaskiya ne, ya tsoratar da ni. Kuma kaga da na tambaye ta menene minimum ilimin musulunci da me shi ya kamata ya shigo da shi, ba su da shi, ba su sa minimum ba. Shi sa ƙarshe an ya zo da wata musulunci musulma ne, amma ilimin ta game da musulunci wani abu ne kankani.
Na'am.
Karshe ta zo ta win, a ce ita ce Miss, ita ne Miss Muslima, kuma ita ne za ta taimaki yaran matan musulmi a zango, alhali ba ta da ilimi a addinin musulunci.
Na'am.
Kaga makafo ne yake riƙa hannun makafo za a sallake bakin titi, mutuwa kenan, an tafi lahira.
Haka ne, ustaz.
Sai sake magana, shawara da su shine su sake komawa drawing board.
Ustaz, ta komo, bari ka gama mata da ita, she mu sauke ka. Na ga Malam Nasiru Albani na nan, shi ma na gaya mai batun da Malam Fanfana, kuma na ga su nan, na doko su idan magana kadan. Sister na, kila ji na ko?
Sister Wawo.
Sister Wawo, kina ji na?
Ya hankuri.
Awawu, duba layin kin nan, murya kina kasa, kina ji ko?
Eh, ya hankuri, ina ji.
To ustaz, wala abu ne maganan ka da zaka faɗi na ƙarshe da zaka gaya mata?
Finally, for me, let's all go back to the drawing board. Kin ji? Sai mu samu malamai who are going to be members of your team to guide you. Not only you consult them, but you can get some of us to be members of your team just to be consultants to guide you when it comes to issues concerning Islam. Ba mu da dama mu sake muku program, no. Amma idan muka ga wani abin da zai dami musulunci, sai mu ce muku a'a, ka ku yi shi haka. Idan kuka yi shi haka shine musulunci ya fi yadda da shi. Lokacin nan it will be something big da mu duka za mu yi proud da shi.
Eh, ni ma na zo Ghana man zo kuma ni ma ina wurin. Kin ji? Allah awa na zo. Ki da awa da mun gare ba dan bari ustaz ya barki. Ustaz, abin da kuka yi ga field din shi ne. Suna nan, ga Malam Nasiru Albani ya ce wai mu ada ku da ustaz da kuma Fuad, wa akwai wani Fuad, eh, Fuad. A ada ku gaba ɗaya su guiding ku, she mu yi shi yayi kyau. Ba wai da mu fasa muku abin ba. A we are going to push it to make it Islamically beautiful. Inda da yi Allah bai kama ki, bai kama mu, sa'annan yaran mu kuma ba su batawa. Kin fahimci maganan ku? Ba wai za mu koma abin kan da kuka yi haka na da mu da shi. Amma akwai kuskure ciki, mun fifite mu kara. Kamar dai abu ne ana yin amendment, da mu yi amendment ciki ne. Eh, ko da ustaz ba haka da mu yi su wedding ba?
Eh, amendment ma ai ƙarshe mu da ba da shawara ne.
To.
A gane, shawara zan bayar, it's all suggestions and opinion. Ai ba mu force su mu ce dole dole su yi shi Islam.
Haka ne.
Ba mu force, ba mu force.
Haka ne.
Namu ne Ba da shawara, a abu kaza da muka gani, a'a, da haka ya kamata, haka ya kamata yi. Ai da sun so suka ga dama. Kuma na commend yariyan ma, ita sister mu da aka call ta, ta call saboda suna neman abin ya gyara ya ci gaba.
Na'am.
Wallahi, wallahi, wallahi Ustaz, ka command ta, na ji daɗin ta, don in wata ne da ba ta zuwa ma ba ruwanta, sun ce sun yi rashin kunya.
Da wata ta ce a hawa eh ta ta ce a hawa ba ruwanta.
Wallahi I respect her a lot.
Yes, ta ce a hawa ba ruwanta, amma mai ladabi ne duk yadda take magana kana gani mai ladabi ne, tana da hankali, ta san shi abin da take.
Wallahi. Kwarai.
Sai yasa su call.
Ka ki Ustaz, sai tukunna sa kin yi aure? Akwai miji?
Yi hankuri, a'a.
Ah, ba ki aure ba. Shekaran ki nawa? Ah, to an muna tambaya ne, shekaran ki nawa?
Ah, wannan ba.
A daga baya wannan, daga baya Khalifa ya hankuri daga baya.
Ah, na ga wani ne ya taxi na ne ya ce in tambaya. An yi mini taxi ne, ai ka san Facebook peace dawa. Gauraye sun cika nan, mamnu'a ya musu yawa. An gangu fulaha. Shi yasa bari a yi masa text. Shaki ba ta son ka.
Sai sa first and foremost nawa magana na ƙarshe shine mu commend su da suka kawo wanga idea na farko.
Okay, good.
Na biyu, kishin musulunci yasa suke son su yi wanga abu.
Yes.
Amma kawai matsalar da aka samu shine wani ɓangare daga ciki ya ci karo da addinin musulunci.
Na'am.
Na'am.
Sai sa namu shine mu taimake su yanda abin zai yi ne ya dace da musulunci.
To.
Shi yasa ni nawa magana duka duka kenan.
Na'am.
Mu taimaka
Okay, shi sawa in mun gama na baki number Ustaz, kin ji ko?
so abin ya
Na ji insha
Eh,
kama ya kama ya
Allah.
gobe ki kira shi, amma yana ba shiga da yanzu aka karanta ya zo America.
musulunci ya
Da ya zo kuma corona ya mase shi ya saura.
Na'am. Na'am. To amma in kafin Ustaz ya ce ina son tambaya wani question guda
Khairan insha Allah. Okay,
Okay, Ustaz ya wadata maka wani tambaya, wani tambaya Ustaz na ki da ma tambayan ko.
ne. To, yi hankuri eh.
To tara muryan ki, voice your macho your voice.
Ustaz, question, Na'am, na gan kamar wani ma ya tambaya kan page nan.
now.
Eh.
Kamar in kamar someone is a Muslim, amma mai shi ma na son ya convert, amma the person doesn't have any knowledge about Islam.
Eh, na, na,
We, from the beginning of the program, no, we intend that we will add these people to it because we are also making the program a teaching table. Esa, in your perception now, what do you think of this thing that we taught?
na.
Because there are a lot of people who do even convert through this program.
Awa, awai, awa.
Even that is maybe what. Now,
Awa, wangan ga maganan ga. Bar shi mun yi bayan gida, na barki da Ustaz ku yi maganan shi bayan gida, ba nan da mu yi ba.
na'am. To,
Eh, Ustaz, na bar ta kira ka Ustaz.
ba damuwa.
Amma ki saya kai Awa, kake sauka, ki saya kai. Mun gode Ustaz.
To, ba damuwa.
Eh, bari in doko malam Fanfana tukuna, Malam Nasiru da shi nan ga yake. Malam Nasiru shi yana nan. Bari in doko Malam Fanfana. Malam Fanfana, ka duba mana kan fonin ka. Awan kila da magana, ki ta yin magana, ana jin ki kamin Malam Fanfana ya doki. Bismillah, ita maganan ki.
Ya fito. Esa, wallahi ni na ji daɗi da wanga opportunity because ni na feel kamar this is exactly what I wanted. Don ni program ne na yi ne na so manya su hold muna program, don su suka hold program, mu duka ba mu shiryu ba, balle mu na matasan yanzu.
Okay. Haka ne, Awa, hold on, mun samu Malam Fanfana, mun samu Malam Fanfana.
We need the knowledge about Iman and fathers.
Awa, ki hold on, na zuwa.
So then,
Malam Fanfana, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To na ga kana ta comment. To Ustaz, ya gajiya ne?
Wallahi alhamdulillah.
To Allah ya muna jagora.
Amin amin.
To Ustaz, me kake da shi da zaka faɗi? Ka dai ji ita system mu kuma gaskiya ni na ji daɗin ta kanna da ta kira ni tana koro mini su initiatives su according to videos da na fito da shi da kuma Malama Mardiya kanna muka fito da video nan, sun kira suka gwada mini ga manufansu, she na ce to su zo kan live she mu samu idea collective, ya fi ni kare da malamai. To gaskiya ka san Ustaz, wasu na iya su yi irin wala ba aka ko da ka je ka kira su ma rashin kunya da maka zazzage kama inda ma ita wani ne da sun je sun mini video ma ne da su attack na su zage ni. To amma ka gan yariyan kirki ne, ba ta yi wan ba. Still they need help to fulfill their abin ga desire, abin da suke so. To na gan wallahi alhamdulillah ala kulli hal. To Ustaz, me kake da shi da ka faɗi minti kadan duk Malam Nasiru insha Allah.
Wallahi da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Na farko ban sani ba ita Hawwan na Mutumiyan Accra ne ko Kumasi ko Tamale ko Takoradi, ban sani ba.
Accra ki, Awa, wani gari kike cikin Ghana?
Muna kuri, muna Accra.
Accra wani unguwa?
Muna Awoshie Ablekuma.
Ablekuma, Ablekuma da ai kusa da Malam Fanfana ne, bai da nisa. Ko da malam akwai nisa?
Ai, na, ba nisa.
Ba nisa, to shi kenan. Daga baya kuma mun ada ki kuma da malam kuma, su malam sun gane ki tunda kin ce ranan kin te research, su malam su ke research. Ehe, shi yasa mun ada ku da ikon Allah. Yanzu ma malam wani bi Allah ya kawo abin ga don yayi kyau aka wo. Allah ne ke so ya haka. Maybe Allah na shirya komi ne ya bari yayi kyau. Yanzu abin ma mu ma za mu kama in dai kun yi kanna alkitabu wa sunna. To malam, muna jin ka.
Na'am.
Haka nan ne. To Allah ya sa ya zama haka. To abin da ni nake dan kadan ne.
Amin.
Kaga na zana, I have 17 questions.
17?
Ina da, ya.
Malam, ai shi ne dare yayi kuma.
Ah, no, no, no. Sai nake faɗi nan, nake but not now.
Eh, yanzu ba cikin 17 nan. Kai dai kai guda uku ta yi magana. Sauran nan na bari kai da ita ku yi magana bayan gida.
Eh, cikin 17 nan duka ba wanda ma zan tambaye ta nan. Wannan duka behind the scene. Bai yiwuwa a tambaye.
Malam Fofana, one second, ina zuwa. Malama Mardiya, gashi na ganki nan kin type. Kin zo kin ce masha Allah. Ma Malama Mardiya, na ko call ki tun dazu. Ba ki doki ba, direct call ba kan WhatsApp ba. So da Allah kake kwanta, da Malam Fanfana ya sauka na doko ki. Na ga Malama Mardiya nan.
To bari in gaya maka secret da ke ni na ce ma yara su call ita su tada ita kwana, ko ta yi kwana su tada ita.
Oh, to na gode, na gode ustaz, na gode. Na gode.
Na ce yara su call ita, a tada ita kwana, ko ta yi kwana su tada ita ta zo kan program. To abin da ke cikin ne, first of all, gaskiya kamar yadda dazu dan wana Malam Abdulhamid Gishki ya faɗi game da ita Hauwa, ko da yake ba mu san ta ba, amma ka invite ta ta zo ta faɗi, ta yi bayani game da aim su da idea su. Wannan ya nuna kamar tana da ladabi.
Haka.
Akwai ladabi, sannan akwai neman alkhairi. Wannan dai nahsibuha kadhalika wala nuzakki ala Allahi ahad. Yani muna mata irin wannan zato kuma ba za mu iya mu kebanta wani gaban Allah ko mu wanke wani gaban Allah ba, amma wannan shine zaton da muke mata, zaton kirki cewa bauyan Allah ne. Sannan na biyu, bringing this thing ya nuna kamar they have some good ideas, suna da good intention. Frankly speaking, suna da good intention, but yau maraicin ga na gan wannan abu, mutane kamar fudu suka aiko min da wannan video ko flyer su ne, amma ban duba ba, sai na uku da shi ya aiko, sai ya call na, ya call na, shi ce min, "Sheikh, na aiko maka da wani abu, ka duba abin da aka zana kaza da kaza, abin da da yi ko in March 2020 za yi Miss Muslima kaza." Sai Sheikh, ya kamace ku yi magana kai, Sheikh, ya kamace a condemn. Sai na shiru, na ce mai ko buɗe. Sai ce yanzu ke kake nuna muna yanda za yi wa'azi, ko dai za ka bar maluma ne? Ai na ce mai ai ni ba gidaje ba ne. Na ce ba gidaje, ai ni maluman ni ba kauye ba ne ko malamin da bai know ba. No, mun san me ke tafiya on social media, muna nan 24/7 akan social media, so ba kai da ka gaya mini me zan faɗi ba. Sai na tun condemn shi, sai ya sauka kan line. Washe gari jiya, sai na biyu kuma ya call na, shi kuma ya turo mini kamar daga Kumasi. Ya ce, "Sheikh, ga wani abu kaza da kazan da ke zuwa. Taka Sheikh, ya kamace ku yi magana kai yau, ya kamace a yi kaza kaza." Sai shi kuma na bashi irin the same answer, na ce, "Kai wani, akwai manyan maluma daga Kumasi, cikin su ka gaya min gaske tsakani da Allah, wa ka call cikin su?" Sai ya yi shiru. Sai ce, "Ah, kamar yaya malam?" Sai na ce mai, "Bari in gaya maka, muna da manyan maluma da yawa daga Kumasi." Na ce ga shi Sheikh Sala Almani, ga suna, na kira mai manyan nan dai, babannin mu nan. Sannan na fara kira mai, na ce ga young mu da muke kan platform, muke kan social media. Na ce mai ga malam, ga Darul Hadis, ga
Ya je wurin malam Anas kawai shikenan. Malam Anas na kan Facebook 24 hours.
To, yes, na kira mai suna.
Su Sheikh Swala, Sheikh Swala yana zuwa, Sheikh Swala bai cika zuwa Facebook ba, amma Malam Anas shi ma yana kan Facebook kullum. Da shi ya kai da Malam Anas kawai, saukin kenan.
Sai na tambaye shi, ya ce ya san su dukansu. Ina son duniya duka kowa ya ji wanga magana. Sai ce ya san su dukansu. Sai na ce ka san su? Na ce wani unguwa kake? Wai na Asawase. Na ce ka san Malam Yusuf? Ya ce ya san Malam Yusuf. Na ce kana jin karatutukan shi? Eh. Sai na ce wallahi tsakani da Allah, Ina tsoron ce maka kamar da ka yi mini munafinci ne. Ya ce, "Oh, malam, ya kai wurin shi." Na ce, "Eh, to maluman ga ya kamace ka call su, ka consult su, ba ni daga Accra nan ba." Mu gunta wannan. Sa'an nan yau in ka tambayi Malama Mardiya ta gaya maka. Yau ga marancin ga, yau marancin ga Malama Mardiya sun zo karatu makaranta daga masallaci wurina. Ni da ita muke cin abinci a kwano daya. Muna ci abinci ne shi don kanuwa ne.
Ustaz, ka ci a kwano da wa, girlin ka ne?
A kanuwa na ne, kanuwa na. In ta zo ta
Malama, ashe malama ma na ci abinci da namijin wani, mun kama ki yau.
A ina, kanuwa na ne. Yasa muna ci abinci shi ta kawo wannan zance. Da ta kawo wannan zance, lalle ta ce min kaman gaskiya ga case kaza, kaza, kaza. Malam, ya kamace a yi magana a kai fa, domin ya taba faruwa a Kumasi wani lokaci. Ina tunawa shi gaskiya shi na ce ma Malama Mardiya ko gobe sun ce to amma da bai kamace ba ki gan kamace mu dakanta tukunan a duba menene aim su, menene objective, menene manufansu, sa'an nan a yi magana a kai. To wannan shine karshen maganar da muka yi kamin mu shiga da ita da ni da iyalina, sannan muka shiga karatu. To ban san ma an yi wanga program yanzu gaba gaskiya.
Eh, ai na yi video na fito da shi tun jiya, ka fahimci maganan ko? Video nan na kan page ka, to video na ya je viral, ka gane? Wanda wa'anda ke aikawa kan WhatsApp, gami da na Malama Mardiya na duka na ada muka yi video na tuttura. To wannan video na bani abin ke ta yawo, ana ta kira na kan shi. To dalili da suka kira ni na ce ban yan yi wani magana, she na zo da su live, kowa ya ji abin da ke tafiya.
Okay. To gaskiya, na farko na ce kaman we don't need to condemn them. Ba mu need mu condemn su totally. Kamar yadda dan uwana Malam Abdulhamid Kishki faɗi, ban gan abin da zai sa mu condemn su totally ba. Sai dai maybe a guiding su based on alkitabu was sunna kamar yadda ka faɗi.
Na'am.
In dai za su yarda kan haka, in za su yarda a directing su, a guiding su based on kitabu was sunna, tunda dai the name is Miss Muslima. To batun musulma, wace ce mace musulma? Zaka dole ne a koma ga Qur'ani da sunna. That's number one. So ina da idea of we don't need to condemn them totally.
Na'am.
Until we guide them, we show them how they should do it by the Quran and Hadith ko Quran and the tradition of Prophet Muhammad In dai sun bi kan haka, then maybe we need to support them, maybe domin me?
sallallahu alaihi wasallam.
Domin akwai karatu da Allah, karatu da yawa ya fito ciki.
Insha Allah.
That's number one. Number two, they need to have more than their scholars. Suna need su samu scholars maza da mata. Malam Abdulhamid ya yi wannan magana, so she need to contact him, and then akwai maluma, akwai yani almajirai wanda suke suna University of Cape Coast, KNUST University, sannan ya sunan shi, Legon ga, suna nan cikin, sun nisa cikin karatu, cikin English, yani cikin boko, kuma sun nisa cikin karatu. They have all the background of Islam, suna da shi, so they need to get them. Sannan ya bani mamaki, ta ce ta zo research, amma ba ta samu, to ban dai sani ba dai, Allahu a'lam. Haka wannan shine na biyu. Sannan na uku, shawara na shine zancen da suka ce wanda za ta participate, contestant, ya kamata at least tana da little knowledge about Islam. I go against this. Ya kamata tana da at least 70 or 60% of Islamic knowledge, Islamic background. Amma in aka yi shi little nan, no, no, ban san me suke nufi da little nan ba. At least you need to have little knowledge about Islam. Wannan ina gan kaman we don't agree on that, su yi kokari su sake wannan. Sa'annan na karshe shawara na shine they should be very careful. Ya kamata su yi very, very, very careful. Kar su zo su yi wani abu da zai taka dokan musulunci ko ya kama musulunci cikas a cikin Ghana. They should be very, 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 very careful. Domin in dai suka yi wani abu har ya taka dokan musulunci, har abin ya go against Islam, har abin ya fita out of context da sauransu, gaskiya, gaskiya abin ya kawo cikas. Kaga sun nufi alkhairi ne, amma daga baya kuma alkhairi shi zama sharri ga musulunci. To abinda muke tsoro kenan.
Kamar yadda maluma suka ce, kalimatul haqq walakin yuradu biha al-batil.
Na'am.
Ga kalma ne ya fito bakin mutum, magana ne na gaskiya, it's a truthful word, amma kuma abin da ake neman behind the wannan abin nan, maybe wani abu daban ne ake neman da shi. Kamar yadda dan wani Malam Abdulhamid shi ya faɗi, wanda ko da ne ban ji ba, amma kamar yadda yake ko mai shi ya ce muzuluma ko mene da sauransu. Kaga wangan ga duka ba daidai ba ne. Kaga wannan nan ya kawo from beginning ana ga kamar no, wani abu is about to happen ko wani abu dai haka. So ƙarshe kamin in sauka, abin da nake cewa ne, Hajiya Hauwa, ki ƙoƙari, ki ƙoƙari, ki ji magana da da miki, ki ji magana da directing ki, da directing da da yi, da Allah ma maybe inda kuka mai da ku kai, maybe in dai Allah ya san da ikhlasi kuke yin, kuma da in dai ba da yi ta, ba da fito da mace da wani shirin da zai fitar da ita a cikin musulunci da sauransu ba. Kagan domin ababen da dazu na ji Khalifa ya tambaya, ya ce ba za ta fito ta yi tafiya, ta yi tafiya, ta ce kaza, ta ce duk wannan duka in ya faru, kaga ya je ya go against Islam, ko cikin abaya take, ko cikin niqab take, in dai har cikin audience nan akwai maza, akwai mata, akwai mazajen aure, akwai Samaru na ba su yawo, sai da ta fito wurin presentation ta, ta yi abaya fine, abayan bai masai ta ba fine, amma fitowanta kawai ta yi tafiya ta je on and off, ta komo ta yi presentation, muryanta ma kawai is another thing. So kagan a lot of things ba easy ba ne. Aha, so ya kamata su yi tunani sosai, su koma baya su zama su yi tunani, su yi zurfin tunani Hauwa. Sannan ƙarshen magana shine, wato wanga abin da kuka kawo, idea da kuka doko ga, kamar yadda muka faɗi, zai iya zama good idea ne kuke nema. Ga yaran matanmu, both Kumasi and Accra, ta ban san mata mai ba, but both Kumasi and Accra, yani batun sha'anin lesbianism ga, da batun sha'anin shan wii ga, mata na bala'in shan wii, mata na bala'in cocaine, abin ya kawo ma zangonnin wasu ababai. Ba ku gan kamar ya kamaci maybe in dai wani abu ma ne a sassa wasu ababai, kamar yadda Malam Kish ke faɗi, kar entertainment ya yawa cikin too much ya fi education da da educate mutane. Daga nan nake so mu sauka, in dai daga baya ne, tun don akwai lokaci kamar da suka ce shi dai cikin September, haka sha duba yadda da yi.
Eh, Ustaz, ina da yi ne na in mun gama kai da Malam Abdulhamid duka dan doki numban ku in bata ta contactin ku su fara samu, da na kuma kara mata numban Malama Mardiya.
Ba damuwa insha Allah.
Na'am.
Matan nan, malamai matan nan duka, she ku connect musu da su, she mu gan wani ne da fite ciki, wani ne da kara, she abin yayi kyau. Mu duka mun gan yayi kyau, mu ma mun share abin da ke tafiya. Don muna bidan suka yi na farko muka gani. That means next year da su yi, ni ma ne dan sponsor wani bi. In dai na farko yayi.
Kaji dazu ni da Malaman Mardiya, cikin maganan da, cikin firan da muke, kagan, cikin firan da muke, da na ce kamar no, let's wait, da ta kawo mini wannan idea yau maraicin ga kamin mu yi magrib, sai na ce no, samu hankuri mana. Kake je ku, sai ce no, malam, ku ne maluman mu, ya kamaci ku, me da mu je mu fanna ce no, ku samu hankuri tukunan mu duba menene aim su da sauransu. Sai amma ta yi wani magana, maganan da ta yi nan is like kamar based on abin da take da masaniyan shi ya taba faruwa. Sai ta ce maybe ba farkon gabo, maybe an yayi farkon ga with good intention, amma upcoming next program da ke zuwa bayan shi, sai gan an zo an fara develop, ana sa wasu ababai, ana kakara wasu ababai, har ya zo ya fita out of context, har ya zo fita out of Islamic coverage area. To wannan shi ne abin da ake tsoro.
Insha Allah.
Abin da su Hauwa suka kawo ga good intention ne, maybe su yi shi ba su taka dokan musulunci ta wani wuri ba, ko da yake duk koya aka yi sun taka dokan musulunci ta wani wuri. Wannan dai na faɗi, wannan koya aka yi Hauwa, whether she like it or not, wannan na faɗi completely, koya aka yi an taka dokan musulunci ta wani ɓangare an taka. Ka gane? Amma muna muna
Na'am. Amma bai fiye, bai wuce gona da iri.
Eh, bai fiye wuce dai gona da iri ba, ko ba haka ba ne, Ustaz?
Aha.
Ai komai ya mutum, kowa na da irin mistakes da yake yi cikin lamarin.
Aha, shi ne
Ala, a dai gyara shi yayi kyau.
An go against.
Mu gan na first year, she muka gan na first year, muka gan abin da ke tafiya. Ni ma she next year zan labe wurin nan na watch matan nan ko na samu wata guda.
Shi nake faɗi na. Kaga an ce wo beginning of everything, in da fara wani abu duka zai zama educating Da su educate mutane ne. That is their good intention da suke da shi.
Haka ne.
They want to educate. They want
Inda suka yi duk abin da za su yi duka, Awa, she ki aiko mana video kadan ni ma in gani, she mu share da mutane.
Insha
Inda buga bayan ku a buga da kyau, ni ba ruwana.
Aha, za ka ga kamar So Hawa, abin da nake son gaya miki, ina abu ne kuma ina Accra, ina nan gani.
Insha Allah.
Kaka ko at any time when you're free, just ki same ni daga Islamic Research Center, ba Islamic Research inda ake teaching nan ba, ba wurin ba. Yani the headquarters yana ta, ya sunan shi, Alaska, opposite Alaska. Akwai headquarters a
Ustaz, kaka damu, na ba ta number, kun yi magana wannan.
Masha Allah.
Eh, na gama mata number ku duka ukun duka, kai da Malama Mardiya da Malam Abdulhamid duka, shan gaman bata. She ku a guide su ta tafiya. Eh, insha Allah. Ustaz, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Insha Allah, bari in kira Malama Mardiya. Eh, Awa, ki saya kai Malama Mardiya. Malama Mardiya, duba kan WhatsApp ki, malama.
Na'am.
Bari in kira malama kan WhatsApp number ta. Malama Mardiya. Malama Mardiya, dan kira ki kan WhatsApp. I believe kaman WhatsApp ki, malama, WhatsApp number ki da yawa ne, she ka rasa wanda ka kira. To malama, ina kiran WhatsApp ki. Malama, ina kiran ki WhatsApp, in bai yin kira ki da kuɗi na. Eh, in bai yi, barin ya bayar kaman su fudu, in bai yi ba shan kira ta da kuɗi na, don da kuɗin ya fi shi, ya fi lada na kira da kuɗi. Wannan na sayi ne na biya na aikin Allah da shi. Bari, malama, bari in kira ki kan regular call. Jama'a, ku yi hankuri mu doko Malama Mardiya, mu ji abin da Malama Mardiya za ta faɗi. Sannan mu doko Malam Nasiru Albani, she mu tashi.
$21 remaining in your account. Please enter the telephone.
Malama Mardiya, muna calling ki. Jama'a, she ku yi hankuri, kun ga ina program ya te mun daɗe, amma at least an samu education ƙwarai cikin abin da ba mu abin nan ba, kuma su Awa da su gyara abu na yi ma. To ga Malama Mardiya yanzu take kira na ita da kanta. Number is busy, number is busy. Ka te ka sauka kai. Malama, hold on one second, malama, bari mu kashe shi na wan. Malama, assalamu alaikum. To malama ta flash ni. Malama ta mai ta flash ni kawai, barin kira ta da ni nawa kuɗi. Kin san wani na iya ce wai na flashing ka, shan ce ni ba toilet ba ne. Wa kina min dariya ko? Ba dariya ba na ki muna bana. Ai ana gyara Miss Muslima da gyara. To ga network na kuma ya lalace in Allah. Lokacin da ka kai da ka yi abu, shi network kuma mayu suka zo suka kama mini phone. Eh, kuma Malama Mardiya dole in same ta, don ita ni da ita muka fito da video kan maganar ga. Malama, ki kira ni kan WhatsApp.
Ina son yi magana da umma na, na'am.
Eh, ki saya, ta zo kai, kaki damu, ki saya. Network ne gaba da na gan ban nan ya gudu ne, amma to bari in je kan WhatsApp ne, shi yana aiki. Malama, ki duba other number kin nan, ina kiran ki kan WhatsApp. Don network na la abin gan shi ya gudu sam. Sometimes cikin daki ga bari in buɗe ƙofar nan saki mai iska, ya ba iska na ala zafi ne. I believe ni network na ne, ba wurin Malama Mardiya ba ne. To ita maganan ki ba, Awa, ita maganan ki ana jin ki kamin abin. Eh, maganan ki ana jin ki.
Wallahi, ni na ji daɗi da shawara, and then it's exactly what we wanted.
Awa, ki tara muryan ki bisa.
First of all, na ce ni na ji daɗi da wanga shawara da muka ji wurin ustaz mu da babanninmu. And we are ready to shape this program for it to be accepted because mu aim mu ne is what we want to achieve. Duniyan ga kowa na so ya shiga aljanna. Yasa ina Muna kaya kan.
Salamu alaikum, malama. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, malama, ya gida?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, malama, ya gida?
Alhamdulillah.
Mun tada ki kwana, malama.
Ya ƙoƙari?
Mun gode Allah, mun tada ki kwana, ki yi hankuri. Aiki Annabi Muhammad kenan.
A ba dan Da ku.
Eh, da aka sauke da manzon Allah ya ayyuwal muddassir. To manzon Allah bai taba sayawa ba sai da ya shiga kabari.
Haka ne.
Eh, za ba sayawa, aikin Allah ta yi ne sheran da aka wuce kabari. A yi hankuri, malama.
Haka ne.
Mun zo da Malam Abdulhamid Kishki, ya yi magana ƙwarai, ita kuma wannan organizer da ake ce Eh, ita kuma Awa ta yi maganganu tun stati ta koro, kuma wallahi malumman da suka awo duka sun gan kaman anyan da suke bin nan anya ne kaman mai kyau, amma suna need gyara, kuma suna need malamai su shiga ciki a gyara musu abin ya zama kan alkitabu wa sunna.
Na ji maganar shi.
To malama, me kike da shi da ki faɗi? Awa, kina jin malama ko?
Na'am, na'am.
Ok, to malama, ana jin ki duniya.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna sallama ne ga 'yan uwa musulmai duka baki ɗaya, kuma muna gode ma Allah da ya ba mu wanga lokuta mai albarka. Na farko ina godiya ma brother na Malam Kishk da babban yayana Malam Fafana. Ai dai kaji ya ce wani kanuwan shi ne ko?
Ah, ina mai ki ga shi ne ai, you know.
Wallahi da bayanin da suka yi ma ya isa, bai ci in ce ba, amma wai komi yana son mai ƙari, ce kuma yana son ƙari, shi yasa zan tofa nawa. Ita ɗiyanmu Hawa, farko san ce Allah yi mata albarka.
Amin, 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 malama.
Na ji maganganunta, ko da yake turancinta ya fi yawa.
Eh, ni ya bani ma Aisha sa nake gaya musu irin.
Na lura yariya ne wanda ta samu haƙuri take ansa tambayan dukka da aka mata kuma da ladabi da biyayya.
I know my right. Haka ne.
Akan wannan na yaba mata kuma na jinjina mata.
Eh, mijin da zai same ta ya ji daɗin ta, tana da hankuri.
Kwarai.
Eh, inda ta iya yin miyan kwakwa da she gobe da sassafe she mu daura auren corona, amma ba ta iya yin kwakwa ba.
Waton wani magana kaɗan zan jawo hankalin mu duka kai. Akwai wani ƙungiya da suka taba kira na cikin last year gabanin mu kama azumi.
Na'am.
Wai masu Ghana abin ga movie na Hausa, Hausa movie.
Na ji old video da kika yi kan shi.
Shi suka invite na da suna da taro daga nan ga Nima, suna son in halarci wurin taron. She na tambayi wanda aka ba invitation, me za ku yi? Wai suna son su bayyanar a gan abin da suke yi cikin acting su, acting da suke yi inda bai da kyau a nuna musu. She na ce to inda haka ne wannan na ansa kiran ku. She na invite mai gidana muka te tare. Daga nan ga community center Niman ga CDR.
CDR, eh, CDR. Ina muka yi program makafan nan ke.
Na wurin aka fara komi har aka tashi da ni. Har suka ba ni dama na yi magana. To abin da na gani na musu magana ban ɓoye musu ba. Na ce kun ga yawanci akwai matan aure cikin wata ma da goyonta ta zo. Kun ga abin ya shafi sha'anin mace da namiji ne. To ni a gani na duk sanda za ku yi wasan kwaikwayo, ko yaya za ki shiri ki mayafi. Wanda yake mayafin zai ɓoye miki al'auranki. Domin wani koya za ka yi wazi shekara 10 bai ji, amma ta kan irin wasan kwaikwayon kunga wasu na sintan wani abu.
Na'am.
To amma abin da zai bambanta ku da arna ko ku wasan kwaikwayo na arna shine mai mu musulmai ne mu yi ijabi. Sannan namiji kai ya sa hannu ya taba mace, ku yi iyaka da namiji. Duk irin yanda arkan zai je, kada a taba yadda a bar namiji da mace su gamu, don abin wasa ne. To shetan kuma na da gudu cikin abu haka. Shi suka ce malama, wallahi mun kama shawararki kuma mun gode. To kaga inda ban dai ba da ya zan yi in ba su wanga shawara. Na dai kenan. Sannan na biyu, Akwai wani program da ake yin shi Ramadan Ambassador cikin sallah. For past 4 years suka kawo mini invitation. Amma before su invite na, ina kaninka guda ya shiga cikin wayanda za su yi program makarantansu. She suka ce suna son in zo in gan abin da za su yi. Sun yi shekara na farko, ni ba ni wurin. To na biyu kenan suka ce suna son in zo mu gan abin da za su yi National Theatre. Inda bai dace ba mu gyara musu, kuma ba ni kadai suka kira ba. Akwai wani babban malami da ake ce ma Malam Toloba yana ciki. Gaskiya mun je daga nan ni kawo kuɗi muka je, yaran suka fito, aka yi karatun Kur'ani, aka yi hadith, sannan kowa yaran suka zo ɗaya ɗaya, kowa ya gwada irin abin da in ya samu vote ya ci zai yi. Kamar dai Miss Ghana ne, amma shi sun ce wai Ramadan Ambassador. Suka dai sa wasan kwaikwayo kaɗan ciki dai, yaran sun zo su yi kisa kamar yadda dai in ayi maulidi da muke yara ake maulidi, ƙarshe a kawo concert. She suka sa wannan ciki, yariyan da ta bi maza, ta shaye-shaye, ƙarshe muka ce a inda wannan dai za ku je National Theatre ku yi, mu ma mun sa muku hannu. Gaskiya tun daga wannan lokaci muna tare da su. Kuma wannan shekara ina cikin judges da muka taimake su wurin karatun yaran, wurin tajwid da wurin ajiye karatu yadda ya kamata. To, har shekaran gane corona ba a yi ba, har yau ina tare da su. Ba su taba yin wana, kuma duk abin da za su gyara na cikin mun ba su. Inda zai taka addini mu ce su cire. Last 3 years, last year kenan, she na ce musu sun sa wani wasanni ciki bai yi ba, a cire. Tunda wasan musulunci ne, kuma sun dibiya shi kan wasan sallah ne, ba son yaran su ta inda ya saba ma addini. Shi yasa aka create one, suke invite makarantu, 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 ya so a gamu, kowane makaranta ya ba da mutum biyu. Shi yaran makarantar duka a zo su ga abin da ya kamata a yi. To kaga wannan mun ba su goyon baya domin sun nemi malamai su shiga ciki, malumma kuma sun shiga, mu ma almajirai mun shiga, mun nuna musu yadda ya kamata, har abin ya zo ya saya. Shekaran gani ba a yi ba saboda laluran da ya zo. To abin da ya bari sakaran jiya ina ɗaki aka kira ni da safe game da batun shi Miss Musliman ga. Gaskiya ya bata min raina, domin duk wanda maciji ya cije shi in ya ga tana yana gudu. Shi na ce a'a, ban da niyyar shiga Facebook yau, amma na shiga don in kira malamai waɗanda ba su sani ba su sani, waɗanda kuma suka sani mu tashi. Saboda an taba yi Kumashi ga yadda ya faru. Khalifa ya kasan maganan gada nike yi, Allah ya ji kan Malam Ustaz Ali.
Ni da shi, ina da cassette, ina da cassette duka yana je gidan ga, ni da shi muka ce.
Su sun ce wai Miss Zango. Tsirara ake fitowa, menene tsaraici? An fito da pants da brassiere. Me aka ɓoye cikin addinin musulunci?
Wallahi malama, ban son wani magana ne. Wannan fotocin nan duka na je gidan ga, kwanakin ga na yaga wani guda ciki.
Kan matan annabi ba, kana ji na?
Na'am.
Bai tsaya kan mata annabi ba, ya ce da 'ya'yansa da mu duka. Shi yasa ko namu 'ya'yan ma suna da shigan da musulunci ya ba su tsari. Gaskiya shi abin ya dame ni, kuma da aka turo min poster, shi na ce what? In dai wan za a je a yi, gaskiya ya kamata maluma mu tashi. Mu tashi mu yi magana. In sun nemi, da sun nemi kamar yadda Malam Kishk ya faɗi, da sun nemi shawaran malamai. Ku gafarce ni, tun farko mun ce musu ku yi haka, ku yi haka, ku yi haka.
Research, akwai yaranmu ire-iren ku da suka yi boko-bokon ga. Kuma sha Zaria akwai. Muna da su makarantun da muke karantarwa Asabar da Ladi, akwai yaran university ire-iren su. Suna university amma Asabar da Ladi suna zuwa makaranta. Sannan kuma ko yaya ɗa yake, komin girman yaro, wani na gaban shi, shine uwa. Ko me yaro ya sani, uwarsa ta san abin da bai sani ba. Shi yasa da mistake da na ga sun yi, ya bari ni ma na fito da bacin rai. Da sun nemi ire-irenmu da ire-irensu yara, suka shaida mana, suka nemi malumma, aka karu a zo a duba musu ga abin da suka shirya ma musulunci. Domin niyyansu wani bangare akwai amfani ciki, amma wasu bangaren bai dace ba. Saboda me yasa na ce bai dace ba? Don ba mu gani ba, kuma ba mu shaida ba. An ce muna Miss Musulma, mu kuma mun san Miss Ghana ana fitowa da su ne, ta zo ta faɗi surutanta, a yi shiri a ɗinka tun daga ƙasan kafa har katara. Sannan rigan kuma a kwashe nono, a yage baya, a kare, a zo a sa pants da brassiere a fito su duka. Yanzu za a zo a gwada kowa yadda jikinki ba tambo, yadda jikinki yake, yadda shape ki yake. To in dai Miss Ghana na haka, she aka ce Miss Musulma, wani musulmai malumma kuka nemi suka taimake ku, aka san kamar, oh, abin da za ku yin ga nan ga yayi, ku fito, mu duka mun taimaka. Ba mu ga wannan ba. Kuma mu mun bude kofar mu open, mun bar kun san muna open, muna maraba da kowane yaro. Saboda me? Maku yaran mu mata, mu iyayenku muka tashi da girman mu muka nemi karatu domin mu ba ku abin da mu da muka yi rashin shi. Yau mun je mun nemi kaɗan mun samu domin ku da ba ku yin ba, mu amfanar da ku. Shi yasa da ku kira mu, mu gwada muku, kuma mu karo malumma ciki. Akwai 'yan boko malamai irin ku, kamar su Malam Kisk, su Malam Fafana, ire-iren su na nan da yawa. Ya so su ba ku inda ya kamata ku yi, mu kuma mu support ku da irin ilimin da mu ma Allah ya ba mu gurgudu. To matsala na da su kenan. Shi yasa Hawa'u, ba mun ki ku bane, kuma ba mun ɓata ku bane, mun tashi ne mu yi ma musulunci da sauran yaran nan yaki. Malam Fafana ya wani magana yau marancin ga, na je gida wurin shi, da ni da shi da iyalin shi muna ci abinci, kwanon mu guda mu duka. Domin yayana babba kenan, ban da yanda zan yi. Muna cin abinci, shi na ce, "Malam, kaji, kaji, kaji." Shi ce, na ce, tun jiya, tun sakaran jiya ba ni cikin kwanciyar hankali, domin she shi mu, she ce ni, da mu bar su yi mu gan kamun ludin su. She na ce, gaskiya in muka yi hakuri suka yi, farkon ga sun yi gyara ciki, amma in abin na tafiya an ta sa kwaskwarima ciki, in abin na zuwa gaba an ta sa kwaskwarima ciki, har a zo a fidda musulunci a ajiye, a zo ana yin wanda lokacin abin ya shiga zuciyar mutane ya zauna, ba mu iya mu yi komi. Amma kaga da muka kuwata ya yi amfani. Yau Hawa'u ta samu abin da da bata gane ta ce ta dauko ba. Malam Kiski ya faɗi mata su koma su je su yi timetable su da kyau, su gyara abin. In sun gyara abin, mun mara musu baya. Cikin bayani na sakaran jiya na ce in dai abaya da za a sa mu duka mun te. Me yasa na faɗi haka? In dai za ku zo ku yi Miss Musulma ko Miss Zango ko Miss Hausa ko wani iri dai, ala kulli hal musulma, to ya kamata ta san ka'idar musulunci.
Na'am.
Labuddan wannan wuri kuma an karanta mana Kur'ani. Sannan an karanta wasu hadisai, an kawo tarihin annabawa. Waɗannan duka ya kamata su waɗanda za su contest nan su san shi, su yi shi. To wannan ne in an yi muna, mun san an yi muna tite. To.
Ni maganan da nike da shi kenan, ban sani ba ko kai ko Hawa wani na da magana ya tambaye ni sannan fito da sauran.
Ya, ni dai ban da wani magana, ni dai nawa ne ai, ni wanga abu already ni na disagree da totally abin da da yi an na fito da video na, ni na gaya lamarin wannan na sani na gwargwadon ilimi na musulunci. Domin kika duba irin abin da za su yi, kika duba kin gan wanda suke kan Facebook sun gan na gwada musu. Kaga matan mun ga su ma suna irin shi, amma kaga kan da suke yin shi. Ga Kur'anai annunsu suna da shi da yawa, sun yi daga Islamic Unit da ke masallacin Juma'a kuma shi. Amma wani abu ne da ya similar haka, amma mata zalla. Wani lokaci kuma akwai su Dan da su Malam Baba Musa sun yi irin wani abu aka daga Accra, amma nasu nan ya yi kamar marriage counseling ne. An cika mata da maza duka, ka gan speaker kaza ya hawo batun rape, batun menene. They did a lot of things irin aka. Amma ni sayawa da na yi nake na yi magana shine based on abin da ya faru kuma shi Ustaz Ali, ni da Ustaz Ali muka te Zuriya FM 16 17 years ago ke ga. Ali yau ga ina da wannan audio na ajiye da pictures da abin da ya faru daga Kumashi. Da Ustaz ya fito da video, audio, Zuriya FM ranar Tuesday ya faya, the following Tuesday ya fito. Dauran malaman nan duka kowa shi ya fito aka attack yaran nan. Waɗanga yara da nake ga miki malama, wasu su yanzu haka sun mutu ba su ma. Na san su sun mutu, su Sadiya da na san su. Eh, sun mutu. Na san yariya da na sani, kaman biyu ciki da na sani sun mutu. Yaran guwanmu ne. Domin lokacin nan kayan da suka sanna waɗannan pictures, recently ina cikin tone-tone gidan ga, na gan guda. Shi na gan kaman wasu suna nan sun mutu, wasu ma ni ban san su ba, ba mu ganin su ko su ma suna raye. Shi na kama na yayyaga, amma still ina da waɗannan lokacin abin da ya faru daga Kumashin. Wannan ya faru ne komi clear ne. Ya faru daga Kumashi. Yasa ni irin waɗannan abu ban so ina sa kaina irin gaskiya lamarin abu haka, don karin je cikin kabari Allah ya zo ya tare ni ya min tambaya da yawa. To amma kamar kan da malamai suka faɗi, matan nan suna kamar Musulma 360 ga su yan form wa ka ga sun je sun form. Ko na America mata musulmai suna yin su irin waɗanga abu, amma suna yin shi kamar wazi ne. Amma irin wangan ga ce da za a gwada, don abin da da yi na an juya gwada duwawu, maza kuma sun duba. To na mace kuma ta zo tana gwada kanta ciki haka Islama, in dai da mu faɗi gaskiya. Lamarin musulunci shi yana da very weight kan batun na mace, a mutuncin na mace a cikin society. Kamar kan da ko mutuwa ta yi, muna anguwan ga, ko na mace ta mutu, in da ji a mata wanka, wani lokaci kaga wasu ma ba su iya yin wankan ba, she na saya da su waje waje in gwada mata guda guda, kin ya wankan sarki kaza, su je suka yi suka kare, mu kawo su likafali. Likafalin na mace ma daidai nawa ke sa mata? Daidai biyar, saboda mutuncinta, don ba son ka gan jikinta. Domin mun kai kabari malama, she an kawo labule, a zo a durfe labule, wakan kowa gan na mace da bisa, amma namiji ba haka ba. Ga hadisin da ya zo ma aka zo, malamai suka ce da aka je da yi biso, manzon Allah ya tambaya, wane ne bai yi kaza kaza da matan shi cikin dare ba ko jiya? Kan da kai kai wani abu da matanka, ka kai wasa ma ka taba gawan na mace. Hadisi na nan karara ana aje. Halin ma an ka taba, an wasu malamai suka yi gadda suka ce yana ya dace ko ka yi sunna da matanka ko kuwa kai da ita wani gaddame gaddame na fada ne duka, amma nabi dai ya ce kai wa kai da matanka kuka yi kaza. To lalle ka san kamar malama, mata na da babban mutunci cikin society. Duban da mu in da yi da na mace sallah malama, in da yi da namiji sallah, mutum ya mutu namiji, na limami ke sayawa wurin kanshi yake sayawa yi sallah, amma na mace ne yana sayawa sakanta ya rufe mutane ne. Ina kiman na malamai suka ce ba son ma a gan jikin na mace, shi yasa ana rufe ta ma ne. Alin mutane sun mutu sun kai 10, an ya jera mutanen nan, na macen nan ke las can inda da yi ba maganin ta. Shi yasa batun mata ya yi sensitive a cikin mu society mu. Yasa kamar namiji da ke da mata, she ka kawo kan Facebook, ga matan ka kuna kiss, ta sa fato tana yawo. Ni irin wannan maza wawaye ne. Ni mata na baka ganin ta shaida da ta mutu. Malama, ina da kishi ƙwarai, ni mai kishi ne. Yasa ma ni da na gan wangan ga abu gaskiya ban ji daɗin shi ba, maganan gaskiya. To amma tun da malumma da suka fi mu ilimi sun awo ga ku duka ƙwace ana yi a yi wani gyara, a yi wani abu. To wannan shaku ta fama da gyara, mu da mu muna zaune nan. Ni ban san hadisi da Qur'ani ba, wannan na sani base knowledge kadan da Allah ya bani.
Ni da shi nake aiki. Before kuma ni yi video, she na kira malamai kamar fudu, ga wani abu da ya zo, dan yi bayani, wani abu da kara mini, a bani, shan yi magana, ni wuce. Yasa malama, tun da haka ne mun doki lamban ki. Na'am, ina ji.
Khalifa.
Na'am.
Kana ji?
Na'am.
Kaga kamar magananka na farko, ba mu isa mu ce ba su yi ba.
Haka ne.
Ghana muke, suna da inci. Amma mu abin da muke tsoro ne, musuluncin mu muke tsoro. Sannan banda musuluncin mu kuma muna tsoron namu 'ya'yan. Ka gane?
Na'am.
Shi yasa dole ne mu bar su gane. In dai sun yi shi haka, aka kan aimun da ta fara kawowa, ga manufansu, ga manufansu, ga manufansu.
A gyara musu.
In dai wannan za su yi tsakaninsu da Allah.
She a gyara musu.
Kana ji? To su komo su nemi ilimin abin a gwada musu yanda za su yi.
To, shi kenan.
Yanzu menene aibin sun tara mata zalla, kowane mace ta zo ta yi shirinta na hijabinta mai kyau, ba matsatse matsewa ya fito da shefin duwawunta ba. Da ta zo kuma ta karanta wani abu na daga addinin musulunci, she suka yi ire-iren wa'annan abubuwan. Akwai anashidi na musulmai suka yi shi, wanda yake su contestants nan da kansu suka yi. Suka zo su, kowa ta fito ta yi, ta gwada abin da in ta ci za ta yi ma zango ko unguwanni. Malumma na zaune, na sauraron su. Wallahi ba mu aibanta wanga abu. She suka samu kudi. Da suka samu kudi, she suka je suka yi wani amfani kuma cikin zango da wannan arzikin. Ba mu aibata su.
Haka ne malama, haka.
Ka fahimci?
Na'am.
Amma rashin ba kira wani malumma an sa ba, wannan na gwada farkon abin nan, wa duk gadan da aka gina da zare ƙarya ne. Ka fahimci?
Na'am.
Kuma yau Ghana akwai, ya sunan shi, birthday. Haramun ne cikin addinin musulunci. Ba addini ba ne, ba musulunci, amma yau duba yadda aka girmama birthday.
Na'am.
Yanzu ba yara ake birthday ba, manyan mutane ke yi. Kuma in ka fito ka ce bai da kyau, kai da ka faɗi an zage ka, ko da ke ni na riga na sign. Duk abin da na faɗi, in dai ya danganci addini ba son raina ba ne, ka zage ni, wallahi ban damu ba, ka kankare min zunubi na ne.
A ban ma son ka kankare zunubin, kai dai zage ni kawai, ni ina jin daɗin zagin ma ne.
Ka fahimci?
Eh.
Shi yasa abin dole mu yi kuwa. Yau in ka zo unguwan mun ga gota ta kasa, an ba yaran mata 13, 14, 13, 14, an ba su base da suke shaye-shaye wurin.
Ayyo.
Wanda yake yana da bacin rai, yana da damuwa. In muna ganin wan muna magana, muna yi ne domin musuluncinmu, addininmu da zangonmu. Wallahi musulunci ya bar zango zango ne mai daraja, amma an bar son zuciya ya shiga ciki, ya bar wani bai iya yi magana diyan wani.
Haka ne.
Da wane kai, ina ka fito, za ka yi wani abu. Uwan wani za ta hore ka, uwanka da ubanka su zo su yi godiya. A riko ka ma a kawo a ce kara horonka. Ka fahimci ko? Yau ba haka ba. Shi yasa yau bari in tambaye ka, abin nan gida guda kake ci, ya ci gidan mu duka.
Na'am.
Ya ci gidan mu duka. Kuma mutuncin ƴa mace, wallahi yana da daraja, yana da muhimmanci. Shi yasa abin da zai zudda mutuncin yaran matanmu, gaskiya in mun gani ba za mu yi shiru ba.
Haka ne malama, haka ne.
Ba za mu yi shiru ba.
Na'am.
Shi yasa su komo su je su yi gyara, su nemi malumma da yara masanan addini su shiga ciki. In abin da suka sa ma gaba suke son su yi, kamar maganganunta na farko, abin da suke son su yi su achieve da yadda suke son su kai abin, to su yi gyara.
Insha Allah.
Mu dai ba mu hana su. Mu namu ne mu kowa. In sun ji, Allah ya muna shaida. In ba su ji ba, Allah ya muna shaida.
Fazakkir innama anta muzakkir lasta alaihim bimusaitir.
Yaran matan. Yau duba yaran mata na auren arna. Zango.
Na'am malama, muna ji.
Kana ji na, Khalifa?
Muna jin ki malama, yi magana.
Zango ana auren arna. Musulmai na auren arna.
Ki kina ba, malama, ki kina batun musulmai na ara.
Bai sallah, sha ce wai mun yi mun gaji.
Bari, kina batun musulmai na hawan arna.
Kana duban an yi shiru. Eh.
Jiya ba wani ya kira ni daga kasan Turai nan. Wani question da ya bani, ni na ji tsoro.
Na'am.
Wai matan da ya samu daga nan Turai, ita da shi, da ita za ta mai takarda. To amma ta ce she dai ita da shi suka aifu tukunnan, bayan sun aifu tukunnan su yi aure. She ce to shi ne, shi kuma ya rasa na dai, shi yasa yanzu wanga magana jiya da dare kaman war aka na solve wanga problem. Shi yasa shi yana kallo da ya doki kuɗi ba ya aika Ghana ya ba wasu malamai, she su yi addu'a kaman an yi aure kenan. Shi yasa in suna nan suna zama ita da shi, shi bai son a ce ya yi zina saboda kaza kaza. Shi na ce a wane ne wakilin aure? Menene aure? Shine ɓangaren mata da ɓangaren miji na wakilai. Da da doki matan na waye doki matan ya baka, aka gani aka yi shaida. Wa ba wani ne ba da kuɗi ne ya ce malamai su yi addu'a kaman an yi aure. Na ce a kai agwagwa ne wannan, shiriri ta ne kawai. Kaka yi da Allah wayo, wanga gaba kai ka fita kai ka doke Allah.
Wallahi. Shi yasa ban sani ban Hawa na tare da mu.
Amma malama, inda nan yi ne na ba malama namban ki.
Su yi gyara sosai.
Eh, a dan ba ta namban ki da Malam Fanfana da Malam Abdulhamid.
Sosai sosai sosai.
Ku yi magana, na ba ta namban ku, she ku yi magana da su.
Zai ta mutuncin yaranmu na zango, wallahi ba za mu yadda ba. Ko a zage mu, ko a buga mu, ko a kashe mu, Allah ya muna shaida mun isar.
Haka ne, malama.
Mun isar da sako.
Insha Allah.
Domin mutuncin yaran matanmu yana da muhimmanci sosai.
Haka ne.
Yau in sarki zai yi aure, bai aure namiji, mace zai aure.
Mai kyau kuma.
Kuma yaran ma in wane ne, kowa mace zai aure. Sannan yaran matan kuma su za su tashi su haifo magadan gobe. Ya za mu yadda mutuncin yaran mata ya zube?
Na'am.
In yau muka yi shiru ba mu yi magana ba, gobe ya shiga gidajen mu duka.
Haka ne.
Bari in gaya ma wani magana. Kanuwanka.
Na'am.
Wai aikin da take son ta yi shine wai air hostess. Sai na ce me wani aiki kenan? Wai aikin plane. Sai na ce ba gidana ba.
Hawa malama, aikin plane. Bari ta hau plane ki ne kawai.
Na samu wanda suka support, ai ba komai na ya ba gidana ba. Menene hujja na? She na ce hujja na ne shirin da ake yi, ake aikin plane nan bai dace da addinin Musulunci ba.
A malama, yana depend, malama.
Ta iya na ce ba wani gyaran da za ku yi.
Malama, Malama.
Ina zuwa.
Yana depend da flight ne. Akwai flight da yanzu kamar Saudi Airline, Etihad Airline, Qatar Airways suna sa hijab da komi.
Emirates.
Da Emirates ga duka na waɗannan flight, they dressing good.
Sutura, amma Ghana ga wani mai plane manager zai ɗauke ki ke ya ce don kina musulma ya bar ki sa dogon wando ko dogon riga. Na ce sam sam, shi yasa choose wani abu daban. Kaga komi kana tankwarawa ne tun da zafin shi.
Na'am.
Kakka bar she ya shiga. Amma da zan ji maganan wasu yan uwa, ai ba komi ba ne, to ba komi ba ne na shi ya bar yau zango ya bata.
Na'am. Malama, mun gode ƙwarai malama. Lokaci daga nan magaruba ya shiga daga nan.
Ba mu ki ku ba.
Eh, magaruba ya shiga daga nan.
Eh, mu ma yau ka ja ni ƙwarai.
Eh, ba damuwa malama, at least dai mun samu outcome. Eh.
Ba mu ki su ba.
Insha Allah.
Amma su komo su nemi malumma a gwada musu yadda Musulunci zai tsara musu, kuma su yi abin su tsakanin mata.
Na'am.
Lokacin in sun nemi taimakon mu, mun zo.
Insha Allah.
Amma in dai ba ire-iren wanda na maluma suka ba su shawara za a yi ba, wani abu daban dai, gaskiya Allah ya fi muna.
Amin, amin, malama.
Ban da ra'ayi ciki sam.
Malama, mun gode, na ba su namba ta kira ki zuwa gobe insha Allah.
To, na
Eh, na bar ta kira ku insha Allah. Mun gode ƙwarai malama, Allah ya saka da alheri. Jama'a, amin, amin. Jama'a, Malama Mardiya kenan kuka saurare. Mun saurare Malam Abdul Hamid Kishki, sa'annan mun saurare Malam Fanfana, ita kuma Sister Mu'awa ta zo ta yi magana. Barin kira Malam Nasiru Albani, yana cikin line up da na yi magana da su, na ce da su zo su tattauna cikin wannan magana. Bari mu gani mun same shi. Na san Malam Nasiru ya tun zana abin da zai zana daga nan dazu. Mu kuma gani. Kai, kamar network na ya lalace, ban san abin da ya sa ba. Bari in te kan WhatsApp in gani. Awa.
Na'am.
Eh, Awa, yau na ja ki fa, ki yi hankuri, kin ji ko?
A, ba damuwa, a'a, ba damuwa.
Kin ji ko, ki yi hankuri duka.
Lamarin addini ne, ba ni da mu yi ka ba, ki yi ƙoƙari ƙwarai. Salamu alaikum, malam.
Na'am.
Malam, muna saurara ka. Na gan dazu shekara kai, kuma na gan da Malam Abdulhamid Kishki yayi bayani da Malam Fanfana, na gan ka zana wani magana. Akwai magana kuma da zaka kara ne mu doke ka mu tashi?
Wala muna masallaci ban yi.
O, kana masallaci ko?
Eh, muna masallaci.
Shi yasa ba wani magana da zaka kara kan bayanin da suka yi ko?
Wallahi sai da mu yi sallah so da shi.
Ba damuwa, shi dai Allah karɓa. Eh, ba damuwa, ba damuwa, yayi insha Allah. Jama'a, Malam Nasiru Albani ne da su yi sallah, mu ma nan magaruba ya kai. Awa.
Na'am.
Kina ji na?
Na'am.
Me kika gani da maganan da aka yi overall ga duka malamai ukun ga da suka zo suka yi magana? Me kika gani cikin maganan su?
Maganan dai da suka yi, iyayenmu ne cikin daidai, maganan su dai da suka yi cikin daidai kenan. Amma dai wanda zan end da shi ne, as for shawara, mun nemi shawara, amma dai a cikin malumma da muka nemi wasu ba su yi suna ba ne. Kuma ka gan sometimes we can't, ba mu iya mu reach malumma duka.
Haka.
Isa we were able to reach some. Mun nemi consultation. Amma dai we weren't able to reach a lot. She wanda muka reach out to su nan kuma, they didn't want to come out to come and say maybe mun support abin ga, don su sun yi shawara ba su san yadda mu za mu yi abin ba. Ka gane ai. Isa she ba su so su zo su yi goyon baya, su ce suna bin baya abin ga, daga baya kuma su gan kamar ya zo ya yi abin da ba shi cikin shawarar su da suka yi kayan. Isa ya yi kamar she kowa na duba.
Okay.
Isa yana umman mu ta ce Malama Mardiya, ni da kaina da na gan video na ce a'a, wanga dai ya fi in call mommy ne mu explain mata, don na gan kamar even first statement da ta yi ma shi ya bar na ji daɗi, ta ce in dai an sa abaya da hijabi mu duka mun te. Da na ji wannan kawai na ce I just have to see mom and explain things to her. Ta understand concept.
Ba damuwa, ai Ba damuwa, kin ga abin da muka zo muka yi ga.
That was the reason why we had to Yanzu haka.
Okay. Go ahead.
Isa yanzu haka mun prepare komi da ran Friday. Mun so ran Friday ran Asabar za mu launch program nan. Za mu zo mu out mu gaya ma duniya, this is what we are going to do. Wanga muka aim. Don as it stands now, media houses da muka invite duka da suka kai duka, mun biya su, mun biya venue da za mu yi wannan launch da komi. Amma dai mata muka invite wanga launch. Apart from the fact that mun samu wani maza da suke camera, media guys ne, su duka maza ne. But then it was mainly na mata.
So launching nan, menene da yi wurin launching?
Na
Menene da yi daga wurin launching?
Akwai, na launching nan shi muka zo mu yi briefing, mu gaya ma duniya kamar yadda na zo na koro muku nan ga, me ya kawo wanga initiative, what do we seek to achieve? Za mu bar public, general public su yi aware of that. Shi apart from wannan kuma, we are looking at unveiling the crown. In ka gan crown ma da muka yi, akwai wata da star ciki, which is a symbol of Islam. Za mu unveil crown da za mu ba winner nan, the other prizes, the activities da muka set up kamar za mu yi, za mu gaya ma general public. So basically, abin da za mu yi launching nan kenan.
To ba damuwa, before Saturday, tunda malaman nan na nan.
They should look forward to us to launch the program.
Tunda malaman nan sun ce wai ki yi magana da su, so before, tunda yau Monday ai, so muna da more days da za su ba ku, shi sa mun ba ku namba. Mu da wanda za mu yi daga shi muka yi, mun ba ku namba ku da su ku deal daga ta wurin. Kin fahimci magana na? Allah muke roko ne ya sa ku yi katari. Kar ya sa wannan hanyan da za ku bi ku shiga wuta ne. Almuhimmin duka kenan. Mu dai wanda za mu yi akan nan madadin Peace Dawah Media, we did what we supposed to do according to Alkitab wa Sunna. Muka doko hadisan Annabi da ayan Qur'ani da maganan malamai, shi mu muka zo muka muku. Mu a tsakanin mu da ku da Allah, mu mun fita.
Na'am.
Su sauran nan ku da ku duba ku gyara kamar kan da malumman nan suka ce ku kira su ku gyara, a gyara a kama muku. Don mata da yawa na da organization Ghana, They are doing a lot of programs, muna gani.
Na'am.
Which malumma, ba wani malami da muka gani ya taba zuwa ya condemn.
Na'am.
Isa Hawa, kina da last magana da zaki yi ƙarshe, ni ma dan tashi in je yi sallah. Hawa, kina da magana na ƙarshe?
Na'am.
Eh, Hawa. Salamu alaikum.
Na'am.
Hawa, kina ji na? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Jama'a, yana min kaman networking Hawa. Kina ji na?
Na'am.
Kina ji na?
Last maganan dai da zan ce dai.
Eh.
Mu duka dai. Na'am.
Eh, yi magana, yi magana.
Da zan kara ne. Mu dai mun zo with positive. Na'am, ina magana, ina kan line.
Okay.
Na'am, wa alaikum salam.
Yi magana, go ahead.
Hello. Hello.
Eh, yi magana.
Wa alaikum salam.
Yi magana, yi magana.
Hello.
Yi magana, muna jinki.
Wa alaikum salam. Hello.
Hawa, muna jinki, yi magana.
Ai, ina ji, ina ji.
Yi magana, yi magana, yi magana, last maganan ƙarshen ki.
Yi hankuri, kana ji na?
Eh, ina jinki.
Yi hankuri, kana ji na?
Eh.
Na'am. Na ce, yi hankuri, kana ji na?
Yes.
Na'am, ƙarshe dai abin da zan faɗi kaman mu aim mu ne, na'am, aim mu ne mu project the, na'am. Yeah, na ce, last magana da zan ce dai ne, our aim is to project a positive reflection of the Muslim woman to the public. And then all what our mothers and fathers are saying are things to shaping us to achieve this goal. And then what we want them to know, personally, mama na da take gida ba ta duba ni in yi wani abu da gobe ko ita ma ta tai kabari Allah zai tambaye ta, don kowa na nan ga, kowa na so ya shiga aljanna. Ya isa ire-iren kayan da za mu yi, it should be something that will lead us to the afterlife. Don in yau kana duban yau, gobe yau ka mutu shine long life aftermath. Ba abin da za ka samu yau ba. We are just looking at positive things for the Zongo. So we just need the support and then the insight of our malams, and we shape it to what the society will need to help all of us. Muna give general public, you know, they should give us the chance to let us show them that we could do something good to help the Zongo community or to shaping up our Zongo Muslim women and ladies among us.
Ba damuwa. Hawa, mun gode ƙwarai, Allah ya saka miki da alheri. Muna miki godiya da kika samu lokaci kuma kika zo. Ba kowa ne da irin wanga abu ya faru da da ta yadda ma ta zo ta yi magana da mutane ba. Da ce Lara mai shi ta ce ba ruwanta. But there is nothing we can do. But kin zo ki seek education, ki seek, ki learn, ki samu magana. Wanga kawai da kika yi, muna gode miki ƙwarai, kin ji. Allah ya saka miki da alheri. Allah ya saka miki da alheri. Abinda kuke son ku yi, Allah ya sa ku yi katari. Allah ya sa ku yi katari. Mu dai wanda da mu faɗi shi muka faɗi daga nan tsakaninmu da Allah. Allah muke roko ya mana jagora. Jama'a da kuka samu lokaci kuka saurare mu, Allah muke roko ya saka muku da alheri duk baki ɗaya. Rabbana atina fid dunya hasana. Wanda muka yi kuskure da muka yi, Allah ka gyara muna. Wanda muka yi daidai, Allah ka karɓa. Allah ka yafe da mu dukan ku, Allah ya yafe mana zunubanmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين.